بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda ke ƙoƙarin zuwa muku daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci, ƙarfe 9 na yammaci zuwa 11. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya ƙara masa lafiya. Wannan shiri na Majalisin Malamai yana kuma ƙoƙarin gayyato maluma masana addinin Musulunci waɗanda sukan zo su karantar da mu abin da ba mu sani ba, su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa da gayyatar da muke musu, muna roƙa musu Allah Madaukakin Sarki da albarkaci dukiya, albarkaci zuriyarsu da iliminsu da rayuwarsu. Mai kallo da saurare, yau ma kamar kullum, Alhamis 20 ga watan Jumada Thani, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 11 ga watan Disamba a kalanda ta miladiya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. A inda a yau Allah Ta'ala ya azurta mu da halartar maluma guda biyu waɗanda dukkaninsu mazauna garin Kaduna ne, waɗanda insha Allahu Ta'ala da su za mu yi wannan zama na awa 2. A hannun dama na akwai malami na farko, wato Malam Abubakar Salihu. Akan makalla, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
To Allah ya jagoranci.
Amin.
A hannun haguna akwai ɗaya malamin namu, wato Malam Mukhtar Ibrahim. Akan makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
An zo lafiya? Ya ɗalibai?
Ya aka ji da jama'a, ya hidindimu?
Alhamdulillah malam.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Mai kallo da saurare, kana tare da maluma guda biyu waɗanda da su za mu yi wannan zama a ƙarƙashin maudu'in da muka samu suna addini da tarbiyya. Wannan shine maudu'in da malamai za su yi mana bayani a kai insha Allahu ta'ala. Sai dai kamar yadda masu bibiyanmu suka sani, kuma kamar yadda wannan a tsarin wannan majalisi yake, duk malamin da ya zo wannan zaure na majalisin malamai, zuwansa na farko mukan roƙi alfarmar tarihinsa, domin tarihin maluma abu ne da muke da buƙatarsa, wanda mu kanmu muna ɗaukan abin da muke ɗauka na amfani a ciki, ‘ya'yanmu suna ɗaukan abin da suke ɗauka na ƙaruwa a ciki, al'umma gaba ɗaya ba ta gushewa face ta ɗauki abubuwan da zai amfani ta cikin tarihin malami. Wannan Shine dalilin da ya sa duk malamin da ya zo wannan zaure muka roƙi alfarmarsa ya ba mu tarihinsa, musamman abin da ya shafi ilimi. Tarihi faɗi gare shi, amma mukan so tarihin ya takaitu a ɓangaren abin da ya shafi ilimi. Kuma za mu fara da malamin da ke hannun dama na, wato Malam Abubakar Salihu, ya ba mu tarihinsa, sannan sai mu dawo zuwa ga shi malami na gaba, wato Malam Mukhtar Ibrahim. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa musulmi masu kallo da kuma sauraron mu, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda Malam Abdulrahman ya nema cewa a ka'ida nasu in aka gayyaci malami akan nema daga wurinsa cewa ya ɗan yi bayani game da abin da ya shafi rayuwarsa, musamman abin da ya shafi ɓangare na karatu. So a matsayina dai na ƙaramin ɗalibi wanda ba babban malami ba ne kamar su akramakallah, amma dai dole mutum yana da wani abu na tarihi wanda ya gabata a rayuwarsa wanda kuma zai iya faɗa daidai gwargwado.
Na shiga
To alhamdulillah, an haife ni a unguwan Dosa. Sa'annan kuma na fara karatu a unguwan Dosa din. An yi karatu na da da ake yi wanda ake tura makarantun allo, wanda mukan je dai shi ana ɗan zuwa ne haka aje a dawo, ba rajista ake bai da ɗalibi mutum ya je ya shiga cikin ɗalibai aje a zauna a yi karatu. So mun ɗan yi wannan, sa'an nan mun zo mun yi makarantun dare su ma, musamman makarantar marigayi Malam Shafi'u wanda Allah ya masa rasuwa kwanakin baya, Allah ya ji kansa da rahama.
Amin, amin.
Sa'annan mun kuma yi makarantar islamiyya wanda take mai tsari, wanda ake rijista da uniform da sauransu. Su ma mun yi makarantun dare kamar yadda aka sani a wannan unguwa akwai makarantun dare da dama wanda har yanzu suna nan ana tafiyar da su da ɗalibai ɗaruruwa. So kuma mun yi makarantun islamiyya, akwai islamiyya kuma da na yi wannan ita makarantar da yanzu dare sunanta makarantar Ihya Sunna wa Tarbiyyar Shababul Islam. So a nan wurin muka yi karatu na ibtida'iyya har muka yi sauka. Sannan akwai makarantar da na yi kuma wanda ake kiranta wato Hambel International a wancan lokacin, wanda yanzu ta koma makarantar Umar Faruk inda abokinmu Malam Umar Shehu Zaria yake jagoranta. So ita ma nan wurin mun yi karatu kuma mun zama malamai daga baya a wannan makaranta. Kusan a nan ne ma muka fara haddan Alkur'ani mai girma.
Masha Allah.
Cikin ikon Allah mun kammala hadda na Alkur'ani mai girma lokacin kamar ina aji biyu na ƙaramin makarantar sakandare, JS2 kenan. So kuma bayan wannan an shiga makaranta na mutawassida, an yi shi ma a nan makarantar Ihya Sunna Jan Kyaure, unguwan Dosa. Sa'annan an yi thanawiyya a nan kuma an kammala. Har Allah ya ba mu ikon bayan sanawiyya kuma muka je makarantar Alkanar wanda take ita ma nan jihar Kaduna, inda muka yi karatu na diploma. Bayan wannan kuma mun yi karatu na NCE wanda shi ma a cikin shi akwai madda na Islamic Studies. Bayan wannan kuma mun yi karatu a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, inda na yi digiri a Islamic Studies, wanda kuma a yanzu haka ina masters a nan ita Jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria.
Masha Allah. Duka dai akan Islamic Studies.
Wannan digirin da nake yanzu na dan canza layi tunda harkan karantarwa ne, na kuma ina yin curriculum and instructions.
Masha Allah.
Wato wannan shine da a taƙaice abin da muka yi na ɓangaren karatu. Na fatan kuma Allah ya sanya mana albarka.
Amin. To Allah ta'ala ya rayuwa albarka. A yanzu kuma malam shi yake riƙe da mukamin?
Ni ne sakatare na Mu'assasar Madaris Islamiyya, wato Madaris Foundation of Nigeria.
Na'am, wato cibiyar da
Ita ce ƙungiya, yawa, ƙungiya na makarantun Islamiyu wanda ta Najeriya ce gaba ɗaya, amma dai yanzu muna matakin jiha. To ni ne sakataren wannan ƙungiya din. Sannan kuma ni ne na'ibin limamin juma'a na babban masallacin juma'an da yake Hayin na Iya.
Na'am. Waye ne limamin masallacin?
Sunan shi Malam Muhammad Sani.
To alhamdulillah. Akramakallahu.
Na'am.
Muna neman alfarmar tarihi na rayuwa a taƙaice, akramakallahu.
Alhamdulillah.
Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan wannan, masu saurare, Ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko sunana Muktari Ibrahim. An haife ni a wani ƙauye a ƙasar Katsina. Ana kiran ƙauyen cikin local government ɗin Ɓaure local government. Ana kiran ƙauyen suna 'Yan Duna. Bayan an haife ni a wannan gari, na kai kamar shekara 6 aka yi man shayi. An haife ni a 1950, 1959, 1959. To na yi kamar shekara 6 aka yi man shayi, sai aka ɗauko ni aka kawo ni makaranta a garin Kano, a Fage local government, gidan wani malami ana kiransa Sheikh Muhammad Dan Almajiri. Ya rasu tun 1967.
Allah ya ji kansa.
To na yi karatu a wannan makaranta ta firamare. Da farko karatun allo ne muka fara. Daga baya aka juya makarantar ta koma nizamiya.
Ta tsari irin na boko.
Irin na boko. To sai muka yi firamare a nan. Bayan mun gama muka tafi karatu a SAS a nan unguwar Kwalli cikin birnin Kano. To bayan na gama 1975, sai aka ɗauko ni daga Kano, sai aka zo da ni Kaduna a matsayin mai koyarwa. 1975. To cikin rahama, cikin ikon Allah da nufin sa, daga nan karatu ya tsaya na tafiya irin wannan. Sai na koma karatu irin na majalis. Na yi karatu a hannun malamai daban-daban. Sanda na zo nan an kai ni gaban wani malami ana kiran shi Malam Umar Banife. To na yi karance-karance tun daga Ahalari kusan har zuwa Muktasar a hannunsa.
Masha Allah.
Daga nan kuma shi sai ya tashi daga nan sai ya koma, sai ya zama ba tashi ba, sai ya tafi makaranta BUK Kano. To sai muka tashi daga hannun, sai muka koma kuma hannun wani malami ana kiran shi Malam Hamza a nan Mangwarori, Sabon Garin Tudun Wada. Daga nan kuma na ɗora da sauran karatuttuka na. Haka ya zama ina zuwa makaranta majalis, ina kuma koyarwa.
Koyarwa.
Wanda har yanzu haka dai ake rayuwa.
To mukamin kuma da ake riƙe da shi yanzu?
To shine darakta na makarantun Madinatul Ahbab, wanda ita Madinatul Ahbab ɗin nan ta ƙasa ce baki ɗaya. Tana da shiyoyi guda shida. Akwai shiyar Kano, shiyar Kaduna, shiyar Bauchi, shiyar Daura, shiyar Katsina, sai kuma shiyar Zamfara. To kowace shiya tana da daraktan ta da yake riƙe da ita, wanda makarantan akalla sun kai 600 da wani abu gaba ɗaya. To ni ne nake riƙe da nan shiyar jihar Kaduna.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya rayuwa albarka. Mai kallo da saurare, shirin Majalisun Malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare da malamanmu guda biyu, Malam Abubakar da kuma Malam Muhtar, shugabannin cibiyoyi ko ƙungiyoyin makarantu na Islamiyya. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin abin da yake shine maudu'in mu, wato addini da kuma tarbiyya. Waɗannan bayan Allah guda biyu, kowanne ɗaya daga cikinsu shugaba ne da ke jagorantar wata ƙungiya ko wata cibiya wacce ƙarƙashinta akwai tarin makarantun Islamiyya. Da farko za mu fara da shi shugaban sakatare na cibiya ko ƙungiyar Madaris. Muna so mu ji tarihin Madaris, sannan mu ji yawan makarantun da ke ƙarƙashin Madaris a jihar Kaduna, sannan shin Madaris ɗin nan iyakanta jihar Kaduna ko kuwa a'a ƙasa ce gaba ɗaya? Karmakallahu, bismillah.
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda Malam Abdulrahman ya nema cewa a ba da tarihi na kafuwar Madaris. Ƙungiyar Madaris Ba ita wannan bace ta farko da aka fara. Tun lokacin muna islamiyu mun san akwai madaris wanda aka yi a baya, wanda za ka ga tafiya ce wanda ake ƙoƙarin haɗa kan makarantu cewa su tafi tare, su dinga magana da yawu ɗaya, kuma ya zamanto kowane tsari kamar yadda ake a makarantun boko su ma suna da tsari bai ɗaya, wanda zai zamanto ɗalibi ya bar nan ya koma nan, ya zamanto bai samu wani canji ba. So wannan fikira ta daɗe ana tafiya a kanta kuma ana ƙoƙarin yi. To amma abin an fara sai ga ya rushe. In an fara shekara ɗaya biyu, in ya daɗe shine shekara 3, sai ga kuma an samu matsala, abubuwan sun rushe. So har Allah cikin ikonsa ya kawo wani bawan Allah wanda ya zo ya samu wasu daga cikin shugabanninmu lokacin mu ma muna matsayin ɗalibai a makarantu, ya ba da shawara cewa ya dinga bibiyan makarantun islamiyya cewa ya kamata su haɗa kansu, ya kamata su dinga tafiya haka a ware ba. Wannan kuma yasa aka samu amsawa ga wasu makarantu, musamman a yankin Badarawa da take jihar Kaduna, wanda su ne suka fara amsa wannan kiran nashi, kuma aka fara zama aka kafa wannan tafiya din ƙarƙashin jagorancin Malam Ahmad Mu'azu, wanda kuma daga baya jagoranci ya koma hannun Malam Muhammad Idris, wanda ake kira da Ya Muhammad. Wannan makarantu sun fara da makarantu wanda ba za su wuce guda huɗu ba zuwa shida, kusan shekaru 20 kenan da wani abu da suka wuce baya, shekara 25 zuwa 27 da suka wuce baya. So daga baya kuma ganin cewa madaris ɗin ta fara bunƙasa, wannan haɗin da aka yi Allah ya sanya mata albarka, ba a samu irin matsalolin da suka faru a baya ba, na cewa kila ko rigiman shugabanci ko maganan kuɗi ko kuma kila maganan wani tsari ya ce shi wani makaranta ta ce ita wannan tsarin bai mata ba. To a wannan tafiya da aka fara kusan shekaru 27 zuwa sama, ba a samu irin wannan tasgaron ba. Wannan ya sa ganin haɗin kan da aka samu ya sa makarantu suka dinga zuwa suna rajista, musamman bayan lokacin da aka fara yin jarabawa na bai ɗaya, wanda madaris ta fara haɗa ɗalibai masu sauka cewa su zo su yi jarabawa a ƙarƙashin cibiyanta, ƙarƙashin syllabus iri ɗaya, a wuri ɗaya, kuma da tsari iri ɗaya, sa'annan a jarabawa lokaci ɗaya, kuma a gama a yi yaye lokaci ɗaya. So wannan yayin da aka yi shi, wanda na farko an yi shi a shekara 2006. So wannan yayin da aka yi shine abin da ya ƙara haskaka wato ma al'umma cewa lallai wannan abu ne mai muhimmanci, kuma abu ne wanda ba irin wanda aka saba yi a baya ba. So wannan sai ya sa aka dinga samun shigowar makarantu wanda suka shiga a cikin jihar Kaduna. Muna da makarantu da dama wanda suke cikin ƙwaryar jihar Kaduna.
Kuna da adadin su?
Eh, muna da adadin makarantu, amma ya danganta da kowace unguwa. A yanzu haka a madaris muna da makarantu sama da makarantu 100 wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar madaris a cikin jihar Kaduna. Kamar yadda muka faɗa, akwai wasu garuruwa kamar jihar Kano, jihar Katsina, wanda da dama sun yi mana magana akan abin da ya shafi suna so a kafa wannan Tafiyan.
madaris.
Akwai wanda a yanzu haka muna tattaunawa da su akan yadda za a yi su ma a ba su shugabanci da kuma yadda za su tafi da tsare-tsare. Akwai wanda kuma sukan zo su ma a ba su tsarin bayan sun tafi, kuma daga baya kila za ka ga su sun amsa, amma samun wanda za su zo su mara musu baya a sauran makarantun sai ga kila yana dan samun tasgaro. Amma dai a jihar Kaduna, ba cikin ƙwaryar Kaduna ba kawai, muna da makarantu masu yawa a yankin Zaria wanda su ma duka suna tare da mu a wannan tafiya. Muna da makarantu a yankin Giwa, muna da makarantu a Sabon Gari, muna da makarantu a Ikara, muna da makarantu a Kubau, muna da makarantu a Saminaka, muna da makarantu da dama sauran ƙananan hukumomi na jihar Kaduna wanda duk suna cikin ƙarƙashin wannan tafiya na Madaris Foundation of Nigeria. Kuma duk abin da muke muna yi tare da su, abin da ya shafi kalanda namu na ayyuka na shekara muna yi tare. Abin da ya shafi komi a zo makaranta A dawo hutu lokaci ɗaya, a yi karatu, a yi jarabawa, a tafi hutu, a dawo.
fara karatu lokaci guda, a tafi hutu lokaci guda, a yi jarabawa lokaci guda.
In sauka ya zo, kamar kwanan nan mun yi sauka a nan ɗakin taro na Umaru Musa, wanda shi ne saukan mu kusan na 19 wanda aka yi a jere ba tare da fashi ba. Mun yaye ɗalibai kusan 860 wanda suka fito daga makarantu daban-daban. So da cikin jihar Kaduna da kuma gefen sauran ƙananan hukumomi na jihar Kaduna. So wannan kusan su ne abubuwan da ake yi gaskiya.
Kuna da makarantu da ke ƙarƙashin madaris a ƙananan hukumomin da ke ƙwaryar Kaduna, kamar Kaduna ta Kudu, kamar Igabi?
Eh, muna da su. Muna da makarantu a Rigasa.
Kamar cikin Rigasa.
Muna da makarantu, kaga Igabi unguwa ce mai faɗi. So da haka muna da makarantu a ɓangaren Rigasa, muna da makarantu a ɓangaren Hayin na Iya, wanda su ma wani yanki ne na Rigasa ɗin. Muna da makarantu a yankin Mando, Wanda muna da ma makaranta da masallaci na madaris a nan yankin Mando ɗin. To duka dai muna da makarantu a wannan sassa ɗin daban-daban na jihar Kaduna.
Na to a yanzu shi mun samu labarin shi Malam Muhammad Ma'azu kamar shi ne shugabanta na farko.
Malam, na'am.
Kafin Malam shi Idris ya zo ya amsa, wanda ake kiransa suna Ya Muhammad.
Ya Muhammad, na'am.
Amma waye za a iya cewa shi ya asasa wannan ƙungiya ta madaris?
Waɗannan dai tawagan malamai ɗin waɗanda shugabannin makarantu ne kamar yadda na faɗa. A cikinsu akwai shi Ya Muhammad ɗin, duk da a lokacin ba shi wani jagora, amma kusan yana cikin na gaba-gaba wurin ganin an samu nasarar wannan haɗaka ɗin. Sa'annan akwai irin su Malam Awwal Yusuf Khidir, wanda ya lecturer ne a nan Kasu, shi ma daga cikin na gaba-gaba. Akwai irin su Malam Talhat, shugaban makarantar Nurul Islam. Akwai irin su Malam Muhammad Awwal Muhammad, wanda shugaban makarantar Tasihul Iman. Suna daga cikin jagorori da shi Malam Ahmad ɗin, wanda a lokacin aka bashi wannan shugabancin. To suna daga cikin jagorori wanda suka jagoranci kafa ita wannan tafiya ɗin, wanda kuma suka yi aiki tuƙuru domin ganin tafiyan ta daure, ba kamar yadda irin abubuwan da suka abin nan gabata a baya ba.
To alhamdulillah.
So kusan su ne da suka jagoranci wannan a wannan lokacin.
To za mu dawo zuwa gare ka, Malam Abubakar. Akramakallahu.
Na'am.
Menene tarihin Madinatul Ahbab, sannan waye karanta, waye asasa ta?
Madinatul Ahbab a tarihinta sunanta Nurul Islam. Kuma an kafa ta ne a matsayin makaranta ta allo. Daga baya aka juya ta zuwa makarantar Islamiyya da sunan Madinatul Ahbab. Wanda ya kafa ta na farko shine Shehu Muhammad Dan Almajir a unguwar Fagge cikin garin Kano. Bayan rasuwarsa 1967, sai Sheikh Malam Haruna Rashid sai ya zama shine jagoran wannan makaranta. To sai aka canza mata suna ya zuwa Madinatul Ahbab ta canzawar yanayin koyarwar inda aka aji allo. To wannan makaranta ta samu ci gaba ta kasancewar ta kafa rassa da yawa a cikin garin Kano da kuma wajen garin Kano, musamman yankin Katsina. Ta samu irin kamar su Daura, irin su Dutsen Ma, irin su Kankiya, irin su Yan Duna ɗin, irin su Kazaure da sauran dai wurare wanda aka kakkafa irin wannan makaranta Madinatul Ahbab a matsayin Islamiyya. To kasancewar jagoranta sai zama shine Sheikh Malam Haruna Rashid. Shine kuma wanda ya ta ƙoƙari. Daga baya sai ta zama ta fita daga, ta ci gaba da yaɗuwa, ta shiga Bauchi State, ta shiga Zamfara, ta shigo nan garin Kaduna. To da dai sauran dai wurare dai.
Yanzu nan garin Kaduna kuna da makarantu kamar guda nawa ƙarƙashin wannan cibiya?
A nan Kaduna muna da makaranta 114 a cikin local government 13, a cikin local government 23.
114.
114.
Kuma kuna da tsari ne da yake tafiyar da makarantun wajen fara karatu da yin jarabawa bai ɗaya da kuma tafiya hutu da dawowa hutu bai ɗaya?
Duk yanayin aikin haka yake gaba ɗaya. Dama syllabus ɗaya muke amfani da shi duk gaba ɗayan wayannan makarantu. Kuma sai dai sahale wadda aka yi, akan ba da dama kowace makaranta idan ta gama ƙarshen shekararta ta shirya bikin yaye ɗalibanta a nan, kafin kuma daga baya sai a zo a taru gaba ɗaya kuma a yi taro guda ɗaya.
To biki biyu kenan.
Yawa, biki biyu kenan. Makaranta za ta shirya a nan da ita da ɗalibanta da sauran iyayen yara. To sannan kuma gaba ɗayan makarantun kuma za a haɗu, sai a zo Umar Musa Yar'adua, sai a yi biki na gaba ɗaya.
Na'am, shi ma sau ɗaya a shekara.
Shi ma sau ɗaya a shekara.
Na'am. To akramakallahu, kamar akwai makarantun da suke a unguwanni waɗanda ba su shiga ƙarƙashin tsari na Madinatul Ahbab ba?
Akwai da yawa. Akwai da yawa, amma dai wayanda suke ƙarƙashin Madinatul Ahbab ɗin su kuma dunkule suke wuri ɗaya.
To me tsarin shiga Madinatul Ahbab?
Tsarin shiga Madinatul Ahbab, idan ka iya gina makarantarka da malamanka, ka ga cewa kana so ka samu Syllabus ɗin wannan makaranta ka gani. In ka gani ka ga yayi maka tsare-tsaren da abin nan, sai ka ce to kana so a yi maka rijista kai maka a saka cikin wannan makaranta. To da irin haka ne makarantu suka yi ta zuwa suna shiga cikin wannan makaranta.
Ana biyan kuɗi ne wajen yin rijista?
Ba a biyan ko sisin kwabo.
Na'am. Za mu dawo kanka. Akramakallahu, me ya tsarin shiga madaris?
To, kamar yadda malam ya faɗa, akwai ɗan bayanin da na manta in yi a baya, cewa ita madaris ɗin a can baya da muna kiranta Majalisar Madarisar Islamiyya al-Ibtida'iyya, wato majalisar makarantun Islamiyu na firamare kenan, na ƙananan yara. Daga baya kuma aka canza sunan ta ya koma Majalisar Madarisar Islamiyya a Nigeria. So lokacin da muka zo rajista da gwamnati a hukumance da CAC kenan, wannan shine suka samu, saboda kamar yadda na faɗa, akwai wanda suka yi yunkuri irin namu a baya, amma abin bai samu albarka irin wanda wannan tafiyan ya samu ba. To sai zamanto mun dan samu matsala a sunan. Wannan shine yasa suka ba mu shawara muka mai da sunan cewa mu'assasa a maimakon majalis. To shi yasa sunan ya dan bambanta, kila wasu za su ga kila wasu takardun da muke badawa a baya ya dan canza wasu shekaru baya da suka wuce. So kamar yadda ka tambaya cewa matakin da ake bi wurin shiga ita wannan tafiya namu na madaris, to kusan tafiyan dai kamar yadda malam shi ma ya bayani nasu din tana da kama sosai. Tsarin da muke da shi shine idan mutum ya zo ya ga wannan tafiyar, tafiya ce wanda take ba dole ba, amma mu muna kishin abin a matsayin mu na malaman islamiyya. Kamar dai ni misali, tunda ni karantarwa kusan gado ne tun daga kakana, shine wanda ya fara kafa makaranta Nurul Islam a nan Badarawa. Haka mahaifina ma shi ma aikin shi kenan har zuwa lokacin da Allah ya ɗauki ransa. So muna da kishin wannan abin. Idan mutum ya zo ya ga cewa yana sha'awan shi ma ya shiga cikin wannan haɗaka na makarantun islamiyu, matakin da zai bi kawai shine zai zo ya anshi fom, ya sanar da mu cewa ga abin da yake so ya, za mu ba shi fom. A wannan fom ɗin kuma akwai tambayoyi da za a masa wanda ya shafi inda makarantar take, shugaban makarantar, lamban waya, adireshin su, yawan azuzuwa, yawan ɗalibai, kalan uniform da suke amfani da shi, da duk wani abubuwa da ya shafi wannan. Shine za mu bashi su je su cika da 'yan kwamiti, su duba duk ka'idojinmu da dokokinmu da abubuwan da muke yi. Idan sun cika za su kawo, sa'annan kuma za mu tura wakilai wanda za su je wannan makarantar su zagaya su ga abubuwan da aka faɗa a cikin wannan fom ɗin haka yake. So in mun ga mun gamsu da wannan makarantar, daga nan shikenan. Fom ɗin da komai ana ba da shi ne kyauta. Mu muke bugawa da kuɗin mu muke ba makarantu, kuma babu wata makaranta da aka iyakance mata cewa wannan ta zo ko wannan kar ta zo. A cikin mu akwai makarantun ma da zaka samu wasu azuzuwan su ba su wuce guda uku ba, yayin da wasu kuma kila suna da azuzuwa kila da branches ma da dama. Branch da ya kila zaka samu yana da makaranta 20 da wani abu, misali kamar mu inda muke. So kuma za ka ga duka wa'annan suna tafiya tare, ba a mai bambanta makaranta mai aji uku da makaranta mai aji 30 ko abu nan, duk matsayinsa ɗaya a matsayinsa na makarantu. So wannan shine tsarin da muke da shi.
To su waɗannan makarantu na madaris, uniform ɗinsu ɗaya ne ko kowace makaranta tana da daman ta fitar da tsarin uniform ɗinsu da kuma kalansa?
Eh, kamar mu tsarin mu na madaris, da muna da wannan, ana ba makarantu wannan daman, kowa yana da kalan uniform ɗin shi. To amma saboda mu nuna haɗaka cewa haɗin kan nan namu da gaske muke yi, wannan ya sa muka mai da uniform ɗin mu kala ɗaya, cewa akwai uniform na maza, yara maza, wanda dukkanin makarantun mu na madaris wannan kalan suke amfani da shi. Allahumma sai dai makarantu wanda kamar suke da tsarin akademiya, wanda za ka ga kila suna haɗa boko da islamiyya, in yara sun zo tun safe ba su tashi sai sun gama islamiyya, to wannan ba mu dora musu ba. So dama wa'annan mukan ba su su yi amfani da kalan uniform ɗinsu na boko. To amma wanda suke islamiyya zalla, to su waɗannan suna da, muna da kalan na maza wanda kowace makaranta za ka ga wannan kalan suke sawa. Muna da kuma nau'in kalan uniform na mata, 'yan mata kenan, wanda su ma kowa shi yake sawa. Muna da nau'in uniform kuma na matan aure wanda kowace makaranta irin shi suke sawa. Muna da nau'in uniform na ɗalibai 'yan mutawassida, saboda karatunmu ya wuce mataki na ibtida'iyya, wato primary. Akwai mataki na JIS, shine mutawassit, su ma suna da kalan uniform ɗinsu wanda duka haka suke sawa. Muna da kuma mataki na sanawiyya, wanda shine kamar secondary, babban makarantar secondary kenan, su ma suna da uniform nasu shi ma na bai ɗaya, wanda kuma yanzu ma muna da tsarin da muka kirkiro da shi, ko wannan shekarar shi ma an yaye ɗalibai wanda suke yin diploma duka ƙarƙashin makarantun madaris. To su ma suna da kalan uniform ɗin nasu, kuma in dai ka zo ka ce ka yi joining ɗin mu, za mu baka, to ga kalan uniform ɗin mu. Sai dai in kana da wani kuma uzuri wanda kila kamar yadda na faɗa, wanda suke akademiya, za a ga su ba zai yi kila su saka uniform da safe kuma zuwa da yamma su kara canzawa ba, to wannan muna ba su dama.
To akramakallahu, Madinatul Ahbab suna da tsarin uniform na bai ɗaya ko kuma kowace makaranta da uniform ɗinta?
Alhamdulillah, kamar yadda malam ya bayani ne, mu ma tsarin duk firamare ɗin, to tsarin uniform iri ɗaya ne, light blue sai wando green. Haka ake tafiya. To amma kamar yadda ya faɗa ɗin, wayanda suke kamar a gaba da ibtida'iyya ɗin, to ana ba su dama su yi irin uniform ɗin da suke so. In suka ba da samfur muka ga yayi ya dace, kuma ba wani kusa a kusa da su wanda suke da irin wannan, shi kenan sai a ba su wannan dama. Tsarin dai kamar da yadda ya faɗa dai, mu haka ɗin ne gaskiya.
To kuna da sashe na haddan Ƙur'ani daban ko kuwa a Islamiyya ce kawai, babu magana?
Dama ita makarantar ainihinta ba an kafa ta ne kusan don hadda Ƙur'ani ɗin, tunda asalinta ta allo ce. To dai da aka ce makarantar allo ko dama Ƙur'ani kawai aka sa gaba. Saboda haka makarantar tana da ɓangaren tahfiz nata, akwai kuma ɓangaren ibtida'iyya, akwai kuma mutawassit, akwai kuma sanawiya. Haka take tafiya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa maka cewa akan ba makaranta dama su yi yaye a shekara a nan unguwarsu inda suke, saboda irin wannan ɗin, dan akwai yara kusan duk makarantun duk shekara, kamar yanzu haka dai muna cikin shekarar bikin yaye a makarantu daban-daban. Kusan kowace makaranta za ka tadda ta yaye ɗalibai da suka yi sauka da wanda suka haddace Alƙur'ani. Har ya zama ma kusan ma ba ma abin da ma makaranta ta fi alfahari da shi kamar ta ga cewa ta samu mahalarta Alƙur'ani, sannan ne ma za ta yi sha'awar yin walima din. Amma kusan saukar yanzu har ta zama ma ƙaramin labari ne. Saboda haka kowace makaranta tana da ɓangaren ibtida'iya, tahfiz.
Baka makallahu, da kake maganar saukan nan, menene tsarin ku wajen bikin yaye ɗalibai mahaddata Ƙur'ani da wanda suka gama Islamiyya? Me tsarin?
To tsarin da yake nan, idan lokaci ya yi, bayan kwamitin malamai na kowace makaranta ya saurari karatun waɗannan yaran da ake tunanin sun haddace Alkur'ani, sun yi tabbatar daga Bakara su har zuwa nasu ya yi musu yadda yake ake so, to za a sa mutum cikin cewa yana daga cikin wanda ya haddace Alkur'ani. In sai malami ya saurare shi tun daga alif lam har zuwa min aljannati wan nasi, da ka yana ji lalle ya tabbatar inda yake da gyara an gyara, inda yake a tabbatar cewa karatun ya yi yanda ake buƙata, ko ina aka je aka aje shi aka ce zai ba matsala.
Bayan da wasu ke zargin wasu islamiyoyin cewa ana zuƙu a ce yaro ya haddace alhalin bai haddace ba.
A to mu ba mu haka gaskiya. Dan a ka'idar mu yanzu in yaro ya ɗauko karatun shi na har da ana sauraron shi, ya zo bakin yusabbihu kawai ya tsaya, bai ida su wannan ba, wallahi ba za a sa cikin yayi har da ba. Sai an tabbatar da karatun shi lalle lalle daga alif lamin zuwa min jannatu wannan nan tangaran, sannan za a ce wa mutane eh yayi har da.
Allahu akbar. To wajen bikin yaya ake, me ake kallafa ma yara wajen biki?
To shine idan aka tashi irin wannan biki, makaranta za ta dubi yanayin ɗawainiyar da za a yi da kuma yanayin da ake ciki, sai a yanka kuɗi a ce to kowane yaro da ya sauka zai ba da kuɗi kaza, wanda da shi za a yi wannan hidimar biki. Wanda ya samu harda zai ba da kuɗi kaza. Misali, wanda ya sauka zai ba da 5,000, wanda harda ya samu zai ba da 15,000, misali kenan.
Misali.
To wannan su ne ake tattarawa. Idan aka tattara, kowace makaranta ta tattara nata, to za ta hidimar bikinta da shi. A ciki za ta ware kuma abin da za ta ba wa kwamiti na gaba ɗaya wanda za a yi wancan taro na ƙasa baki ɗaya lokacin da aka tashi na state baki ɗaya, lokacin da aka tashi gabatar da walima bai ɗaya.
To akan makalla, kamar bikin da kuka yi wanda ya wuce, ɗalibi nawa ya ba da? Nawa kowane ɗalibi ya ba da?
Na wanda ya wuce?
Eh.
Eh, to kasan da yake makarantun daban-daban. Kamar ni dai a makaranta ta, abin da kowane yaro ya biya ne 30,000 wanda ya sauka.
30,000?
Wanda ya sauka.
Mai sauka.
Eh, wanda ya harda kuma zai ba da 80,000.
80,000.
Eh.
Na wannan me da me ake da shi?
Yawwa, Wanda ya sauka, shi nashi kawai kuɗin ne ake tattarawa wanda za a yi hidimar abinci, kanofi, kujeri, wane ne, bakin da za a gayyato, malamai da wanda za su zo a san daidai hidimar da za a yi kenan. Shi ko wancan mai 80,000, za a ɗauki 40,000 a ciki, za a yi musu yunifom iri ɗaya, mazansu da matansu, wannan na bikin wannan sauka da za su yi. Ba za a ba su damar cewa kowa ya je ya ɗinko ba, saboda gudun kar a samu Saɓani.
saɓani.
Saboda haka sai makaranta ta karɓi wannan 80,000, sai ta raba ta gida biyu: 40,000 shine na makaranta, 40,000 kuma za a siyo kayan, za su zaɓi irin yadin da suke so ko irin shaddar da suke so, a ɗauko a nemo tela a ba su, a ce masu ɗinki iri ɗaya, komai dai ya zama dai gaba ɗaya. Za a sai musu wannan yadi da ɗinki da hula da takalma, haka mata da komai da a cikin wannan 40,000.
Duk cikin wannan dubu
Yawwa, to wannan kuma 40,000 ita ce wadda za a haɗa da ta 'yan sauka, shi kuma a ci gaba da wannan hidimar walima.
Na'am. To za mu dawo kanka akan makalla. Malam Abubakar.
Na'am.
Ya tsarin saukan madaris yake?
To, abin ban sha'awa shine a tsarin da muke bi mu na madaris yana da ɗan bambanci da tsarin su akramakallahu. Mu a tsarin mu shine ɗalibi kamar mataki na ibtida'iyya misali, idan ɗalibi ya kai aji 5, to a wannan ajin nashi na aji 5 akwai jarabawar da ake tsara masa wanda za a gwada karatun shi a ga cewa ya kai ma a fara ɗora shi akan karatun da zai sauka na ibtida'iyya. So muna kiran wannan kamar misali mock kenan.
Kamar mock.
Yawwa, wanda za a tantance matsayin karatun ɗalibi. So idan ɗalibi ya kai wannan ajin, za a shirya jarabawa na dukkanin makarantun islamiyu namu na madaris a ko'ina take a jihar Kaduna, wanda ɗalibi zai zo ya rijista, zai biyo ta ƙarƙashin makarantar shi a bashi clearance, sannan zai je akwai office da yanayin yadda unguwan da yake, zai je ɓangaren exam office makarantar da exam office yake ko kuma office ɗinsu na madaris na wannan unguwan, zai je ya sai scratch card. Don online muke yin abin namu. Zai sai scratch card ya bare shi, sa'annan ya shigar da wannan bayanan nashi da tambayoyin da za a masa da kuma makarantarsa da matakin da yake Eh, mun yi rijista da gwamnati na jihar Kaduna.
Kun yi rijista da gwamnati ne?
Eh, amma wannan namu akwai wanda suka ma developing din shi wannan software da muke amfani da shi na registration din. So zai shigar da wannan bayanan nashi. In mun gama gaba ɗaya za mu tattara mu ga cewa ɗalibai nawa ne muke da su a ƙarshen shekara. Su kamar shekara da ta wuce ɗin nan, wanda suka bi jarabawan mock sun biya ₦7,000 ne, ina ganin abin da suka biya kenan. So su za su yi wannan jarabawan, ita ma za a zo a haɗu duka. Mukan samu, saboda yawan ɗaliban ba a iya ɗaukan su a makarantu, sai dai mukan nema daga makarantun gwamnati misali ko LEA ko kuma wasu makarantun secondary school da suke cikin jihar Kaduna, saboda yawan ɗaliban, a zo a yi jarabawan a wurin. So bayan an gama wannan jarabawan, shine mataki na farko, sakamako zai fito wanda ɗalibi zai je shi ma ya sai scratch card, bai wuce ₦200 ba, ya je ya buɗe, zai iya dubawa a wayarsa, zai kuma iya zuwa kwamfuta a cire masa sakamakon jarabawan shi a jiki, zai gani cewa ya ci Ko bai ci ba.
ko bai ci ba.
In bai ci ba, zai maimaita aji 5 kenan. Idan kuma ya ci, to sai a masa murna cewa yanzu zai shiga ajin da za a fara karatu na gaba da kuma shirye-shiryen abin da ya shafi yaye shi na matakin ibtida'iyya. So wannan shine tsarin da muke. Idan kuma an kai matakin ibtida'iyya din a aji 6, shi ma za a bada sanarwa cewa lokacin biyan kuɗi yayi. Wannan karan kamar ɗaliban mu sun biya ₦13,000 ne, ɗaliban madaris a mataki na ibtida'iyya. To wannan 13,000 da mutum ya biya, zai sai scratch, za a bashi scratch a ciki, sa'annan kuma da shi zai je registration. Idan dama ya ci mock, idan ya je ya duba zai ga sunan shi, sai dai ya ciki sauran bayanan shi na maganan jarabawan ƙarshe. Idan kuma bai ci ba, to ko ya siya ya je ya duba, ba zai ga sunan shi ba, cewa kaga shi ya faɗi wancan jarabawan da aka yi. Dan akwai ɗaliban da suke ƙoƙarin wannan, to amma tunda kwamfuta ce, kaga ba za ka iya mata wani hikima ba. Yawwa. So daga wannan kuma shine za a fara shirye-shirye na maganan jarabawansu. Su ma za a tara su yadda aka yi wancan mock din, za su yi jarabawa na darussa guda 9 da Alkur'ani. Shi ne darussa guda 9. Muna yin Alkur'ani, muna yin hadithi, muna yin fikihu, muna yin sira, muna yin tauhidi, muna yin tajwidi, muna yin nahawu, har dai abin nan da tafsiri da kuma shi Alkur'anin mai girma, darussa guda 9. To za a zo a yi wannan jarabawan ita ma na bai ɗaya, wanda ɗalibai in suka rijistan nan, to wurin tsara wurin zaman su, to za a cakuɗa su ta ɓangaren alphabet na sunansu, masu AA, masu BB haka, saboda ka a samu makarantun su Zamanto ba wuri ɗaya suke zama ba. To haka za a zo a yi wannan jarabawa. Idan kuma an gama, shi ma sakamako zai fito. To wannan kuɗin da ɗalibi ya biya 13,000 nan, to ita ce abin da za mu ansa a wurin shi, ba za mu ƙara neman wani kuɗi ba. Da ita za a yi taron walimar sa na sauka, da ita za a masa statement of result, da ita kuma za a buga masa sakamako na certificate na jarabawa, da duk abubuwan da za a yi na wannan hidiman da wannan 13,000. Wannan shekarar ne ma ya kai 13,000, da 10,000 muke ansa. So da shi za a yi wannan duka hidimar tun daga farko har zuwa ƙarshe. Wannan shi ne tsarin da muke.
Zuwa a Murtala Square da ake yi shi kuma fa?
Duka.
Duk a cikin wannan dubu goma
Duk a cikin 13,000 da muke yin.
To ina ga wasu Da suke cewa kuna amsan kuɗaɗe 70,000, 75,000, dubu kaza.
Muke yin wannan abin. Wato abin da yake faruwa shine akwai makarantu haka zaka samu ɗaiɗaiku na kamar yadda malam ya magana. Akan samu makarantu sukan nema cewa suna da kwamiti na makaranta, suna da PTA, suna da dai wasu waɗanda suke da alaka da wannan makarantar. So idan an je wancan taron na bai ɗaya, akwai abubuwan da suke buƙata su masa faɗa a wurin tarurruka. So kasantuwan yawan mutanen da kuma yawan baki, to zai yi wahala su iya samun wannan dama. To sukan nema cewa su ma a ba su dama su ɗan yi walimarsu a makaranta. So a nan ne muke samun matsala. Wasu makarantun sai ka ji sun tsuga ma ɗalibai kuɗi. Wannan muna daga cikin, yana daga cikin abin da muke yawan magana akan sun na ganin har saukan da muka yi ɗin nan a nan Umar Musa, daga cikin matsalolin da shugaba ya faɗa, ya faɗi wannan magana cewa muna ta ƙoƙari saboda muna son makarantun mu haɗa kansu wuri ɗaya. To kuma still wasu makarantun suna da wasu abubuwan da suke buƙata su ma su yi saboda su tallata makarantar su. Kowa ya san abin da ya shafi walima, tallan makaranta ne, mutum ya nuna abubuwan da yake gudana a makarantar shi saboda neman ƙarin ɗalibai da kuma sauran ƙila ma wasu suna bukatan, suna gini, suna bukatan gudunmawa daga cikin iyayen yara da sauransu, wanda kaga wannan gudunmawa zai je kai tsaye gare su ne ba zuwa ga madaris ba. To wajen wannan taron ne gaskiya wasu makarantun sukan saka san rai, kamar zan kira shi misali da wannan.
Wasu sukan ce yaro ya kawo dubu kamar na akara maka lawo ya ce 80,000, amma ya faɗi yadda ake yi. 40,000 yaron zai sake dawo masa. 40,000 zai sake dawowa ga jikin yaron wajen uniform da hula da takalmi da kaya da komai. 40,000 kuma wancan wajen wancan hidima. Amma ɓangaren madaris wasu kan ce 80,000, 50,000, dubu saba'in.
Su makaranta ɗin?
Yaro.
Makarantu ɗin ko kuma madaris?
Ah,
Ka san akwai bambanci tsakanin, kamar shi yadda ya faɗa suna haɗawa, mu namu madaris ita abinda ta ansa a hannun ɗalibi shine ₦13,000.
Na to abin da muke so mu sani-
To idan akwai wani abu wanda ya wuce wannan, to ba madaris bace ta ansa.
To abin da muke so a yi mutane bayani su fahimta, wannan 50,000, 60, 70, 80 da ake ce ma yaro ya kawo na walima, tunda malam ya yi bayani cewa ba madaris ba ce, kenan makarantun da shi yaro yake, makarantar da yaro yake su ne suka kallafa masa.
Kuma kamar yadda ka ce 50,000, 60, 70, 80, ban taɓa jin makarantar da suka anshi 50,000 ba ne dai a iya abin da na ji. Na dai san makarantu ila sukan ansa 10,000 zuwa 20,000. Abin da na sani kenan a makarantar da na sani a nan inda muke abin da wanda labari yakan zo gare ni, tunda kaga ba wani abu ne wanda makaranta take yi ba a hukumance ta ƙarƙashin madaris ba.
Ba lallai kuma ka sani.
To amma a ce har 50,000 har zuwa 80, gaskiya ban taba ji ba. To kaga kuma akwai waɗanda suke yin wannan. Kuma ka san makarantun, kamar yadda na faɗa a cikin bayanin mu na farko, akwai wanda suna tare da mu a madaris, duk abin da muke yi tare muke da su. Akwai makarantun kuma da za ka ga ga sunan din komai da komai. In taƙaice maka bayani, akwai makarantun da jira suke shekara ta yi mu yi kalanda su zo su amsa. Mu buga littafi, akwai littafin da muke bugawa namu ne muke bugawa ƙarƙashin syllabus ɗin mu. Kila misali kaga kamar da ana amfani da fiqh ne na Ahalari. To Ahalari ɗin nan sai madaris suka lura cewa ya takaita ne akan abin da ya shafi tsarki da sallah. So kuma ɗalibai muna da su har zuwa ɓangaren matan aure, wasu za ka ga suna da akwai abubuwan da suke buƙata wanda su sani. Wasu ma za ka ga za su tafi aikin hajji, amma wata hajiya ce tana islamiyya, tana buƙatar ta san me abin da ya shafi zakka da sauransu. To saboda haka sai muka ɗauki ƙarƙashin syllabus ɗin, wanda syllabus da muke amfani da shi syllabus ne wanda jihar Kaduna ta fitar da shi ma makarantun ibtida'iyya tun lokacin Balaraba Jigo. So wannan shine muke amfani da shi, illa dai irin ila dan kwaskwari ma dan wani abu da muka dan ƙara akai.
Za a tattaɓa.
Amma dai shine syllabus din wanda muke amfani da shi, syllabus din da aka yi a lokacin gwamna Makarfi kenan, shi muke amfani da shi, wanda jami'ar Ahmadu Bello ta abin ta malaman jami'ar Ahmadu Bello suka buga.
Za mu dawo kan Kamala Abubakar.
Na'am.
Akramakallahu. Bayan an tafi wajen taro na gaba ɗaya, Ana sake ce ma yaro kuma ya kawo wani abu
Ai
bayan wancan 80,000 na shi mai sauka?
Ai babu wasu kuɗi da ya wuce dai kuɗin saukan nan da kuɗin harda. Babu wasu kuɗi ko sai fa kuɗin makaranta in ya kama kuɗin makaranta ne na wata wata.
Wannan shi daban yake dama shi.
Wato amma dai kuɗi dai a janibin wannan, daga sanda ka biya dan kuɗin sauka ɗin nan, ka kammala kuma har sai dai kuma in Allah ya ƙara kawo wani ɗan naka yayi sauka. Daga sanda ka biya wannan har da ɗin nan, ka kammala kwata kwata, kuma sai in Allah ya sake baka wani wanda ya yi wa baiwa samun Qur'ani. Wannan shi ne.
Wato abin da ke faruwa, wasu iyayen sukan koka da cewa wasu makarantun, tunda wasu iyayen ba sa tantance makaranta tana ƙarƙashin Madinatul Ahbab ko tana ƙarƙashin Madaris, ba su da wannan ilimin. Abinda suka sani kawai ɗansa na zuwa makarantar Islamiyya.
Islamiyya, gaskiya ne.
Za a yi bikin yaye ɗalibai, an ce yaro ya kawo 50,000, 30,000, 70,000. Bayan ya je ya kai, ya aka yi aka samu wannan kuɗin, Allah kaɗai ya sani. Sannan kuma a ce ranar bikin yaro kuma ya sake dafa wani abinci kuma daga gidansu ya je ya kai. Iyaye suna kokawa da wannan. Ya kamata ku a matsayin ku na shugabannin makarantu, tun da ba makarantun da ke ƙarƙashin tsare-tsaren ƙungiyoyinku ba ne ko cibiyoyinku ba ne suke yin wannan, to sai a wayan mu da mutane kai su gane cewa ba kowace makaranta ce take da irin wannan ba. Kamar yadda kai bayani, shi ma malam ya bayani, ga iyaka abin da kuka sani cewa shi kuke amsa. To amma koke-koken da mutane suke yi shi kuma yana da yawa. Ya kamata a gane daga ina koke-koken suke fitowa. Domin kamar yarinya mace, akramakallahu, in aka kallafa mata kuɗi mai yawa, ta zo gida iyaye suka kasa bata kuɗin nan, tana kuma jin kunya ta dawo a ce ita ta kasa ba da wannan kuɗin. Wannan zai buɗe mata wata kafa ta neman kuɗin ko ta wace hanya.
A hannun wani saurayin da ba a san me yake da niyya a kan ta.
To kaga akramakallahu, ita makarantar Islamiyya makaranta ce ta koyar da addini da kuma tarbiyya.
Gaskiya, gaskiya.
To kaga aka kallafa ma yara wani abu don yaye wanda ya fi ƙarfin iyayensu, ya fi ƙarfin su kansu 'ya'yan, har ya tilasta ma yarinya fita neman wannan kuɗin, to kuma an sauka daga daga maganar tarbiyya.
An sauka daga layi. Wannan gaskiya ne.
Saboda ku makarantunku suna koyar da tarbiyya ne, kuma daga cikin tarbiyyar ne shine kare mutuncin 'ya'ya, kare aƙidar su da mutuncinsu. Wannan shine tarbiyya. To akramakallahu, me zaka ce game da makarantun da suke da irin wannan a kallafa ma yara abin da ba sa iya ɗauka, iyayensu ma ba sa iya ɗauka, duk da ba naku ba ne ba?
To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, kamar yadda na fara magana ɗazun cewa mu idan ka ji an ce Mu'assasatul Madaris Islamiyya a Nigeria, Madaris Foundation of Nigeria, wannan shine mu. Duk wani abu wanda ba wannan sunan ba ne, to ba mu ba ne. Kamar yadda na faɗa, a cikin jihar Kaduna akwai waɗanda ni misali ta ofis na ko ta ofisin shugaba ko ta ofisin PRO sun sha zuwa su zo su ce mana daga unguwa kaza suke ko daga karamar hukuma kaza suke, kuma sun zo ne mu ba su tsare-tsare saboda suna so su shiga madaris. Za mu ba su wannan tsare-tsaren da duk wani abu za mu buɗe musu shi yadda muke tafiyar da shi. Amma bayan sun koma gida sai mu ji labarin sun ce su ma suna so su kafa nasu a ɓangaren unguwansu ko ɓangaren yankinsu. To wannan kuma da dama akwai shi, kuma da dama ma suna amfani da wannan sunan namu, kamar yadda muka zaka ji an ce madaris, su ma wannan sunan madaris din suke amfani da shi, amma ba madaris ta mu bace. To kaga ya kamata mutane su fahimci wannan cewa akwai wanda suke amfani da sunayen madaris ɗin, waccan sunan namu ma na da madaris, Majalisul Madaris Islamiyya Ibtida'iyya, akwai waɗanda har yanzu suna amfani da wannan sunan, amma ba mu ba ne. Mu sunan mu Mu'assasatul Madaris Islamiyya a Najeriya, wannan shine sunan namu. Kuma akwai makarantu banda wannan kuma wanda su ba ma sa cikin madaris ɗin gabaki ɗaya. To amma kaga iyaye su suna ganin in aka zo magana za su ce ai makarantu ne ko na islamiyya.
Akwai su.
Kamar yadda na faɗa, ni dai a iya nawa sanin a matsayina na sakatare, na taɓa jin wata makaranta da ta ce ta saka ma ɗalibai bayan na madaris da suka biya cewa za su biya 30,000. Ok, wa'annan su masu walima ne na mutawassit wanda suka gama mataki na ƙaramar junior secondary kenan na islamiyya, cewa za su biya 30,000. Wani ya baya gaya min wannan magana kuma har ne mamaki, kuma har na sanar da shugaba cewa 30,000, mu a madaris muna ansan 10,000, su kuma su anshi 30,000 a wurin kowane ɗalibi guda ɗaya. Kuma na taɓa jin wata makaranta ita ma a ɓangaren tarce da an ce ɗalibai za su biya 40,000.
Har ɗaliban da suka bani labari a makaranta na nake ce musu a ƙarya dai kuke, ta ina za su ce 40,000, kowane yaro ɗaya 40,000, ta ina za a samu wannan kuɗin a biya shi? To gaskiya waɗannan abubuwan suna faruwa, kuma ko da yaushe ana ba a hana makarantu su yi ba, amma in kowane mutum ya dinga duba area da yake. In aka ce 50,000 ɗin ma akwai wanda suke GRA za su iya biya.
Sama da haka.
100,000 ma za su iya biya.
Sama da haka ma.
To amma kaga ya kamata a kalli al'umman da ake da kuma ɗaliban da yawan su ma wasu su marayu ne.
Sosai.
Iyayen nasu, misali mu yanzu a makaranta za ka ga mahaifi ya zo wurinka a matsayin ka na mai makaranta ka taimaka masa ya ci abinci.
Allah.
To wannan mahaifin ya kake tunanin zai biya kuɗin makaranta?
Babu.
Kuma an kace za ka ɗora ma yaransa wannan kuɗin mai yawa wanda ya fi ƙarfinsa, kaga hadafin ba samun kuɗin ba ne. Hadafin kamar yadda muka faɗa shine ɗaliban a samu su samu wannan karatun kuma su gama wani mataki su shiga mataki na gaba. So gaskiya wannan abin da iyaye suke gani da yawa daga ci ba daga wurin mu ba ne, dan kamar shi shugaban namu Malam Muhammad Idris ya Muhammad yana daga cikin mutane wanda suke da tausayawa. Shi ya hana wannan kuɗin kusan shekara 4 zuwa 5 ana akan 10,000, ya hana a ƙara ko sisi. Sai wannan shekaran ne ma da ya samu to an baki ya yawa da ya rasa mutane sun masa yawa, shi na haka ƙara wannan ₦3,000.
Aka ɗan ƙara wani abu.
Kuma shi ma ₦3,000 abin da yake faruwa har da abin da ya shafi yanayin misali rayuwa yadda ya canza, canopies da muke ansa da sauransu, su ne abubuwa suka tashi.
Malam Abubakar.
Na'am.
Duk ɗalibin da ke makaranta ya zo fita aka ce ya ba da ₦13,000, zai yi wahala iyaye su koka.
Gaskiya ne.
Wannan kuɗi ne da akramakallahu a irin wannan yanayi bai kamata a ce iyaye sun koka.
Gaskiya.
To amma akwai kuɗaɗe waɗanda ake cewa yaro ya kawo lokacin fita wanda hankali bai ɗauka.
Gaskiya.
Me yasa muka ce hankali bai ɗauka? La'akari da irin unguwan da ake, la'akari da irin wurin da islamiyyar take da kuma waɗanda suke zuwa makaranta. Yanzu malam ya gama faɗa, su malam ma na tabbatar da haka ne, za a samu makarantun da naku akwai marayu da yawa.
Da yawa, kowace makaranta ta
wanda ba kun buga kun buga, to akwai wanda ma ba marayun ba ne da iyayen amma sun kasa biya.
Wallahi da yawa.
Ko babu su?
Ƙwarai to.
To a irin wannan yanayi amma ga wasu malaman islamiyya suna kallafa ma yaro ya kawo 50,000, dubu kaza, 30,000, 40,000. Sannan duk bayan wannan kuma in zai zo wajen taro kuma ya sa a dafa masa abinci da shinkafa da kaji. Kaga wato ya kamata makaranta ta zama wurin koyar da tarbiyya.
Tabbas.
Kar ta zama wurin gasa, gasan da ba shi da asali a addini.
Gaskiya ne.
Kar ta zama wurin takura ma iyaye da kuma ture yara su shiga abin da zai saba ma tarbiyya. Wannan shi ne abin da ya kamata ku a matsayin ku na shugabanni ku nusantar da waɗanda suke shugabantar makarantun da ba ƙarƙashin ku suke ba. Domin shi wanda aka yi masa hakan ya tashi sai mu kuɗin goro. Karamakallahu.
Gaskiya ne.
Ba ruwan shi da maganar madaris ko maganar Madinatul Ahbab, ba abin da ya dame shi.
Gaskiya.
Kawai makarantar islamiyya malaman nan ba su da tausayi. Wannan kalmar ita za a yi amfani da ita. Malaman nan ba su da tausayi, za su kallafa mana, su kallafa ma yaranmu cewa su kawo kaza. A lokacin da kuɗin makarantar ma yana nan, wani ya kasa biya har zuwa wani lokaci.
Da yawa kuwa.
Wani ya kasa biya kuma kun kasa koren shi saboda ku wurin koyar da tarbiyya ne.
Da yawa.
In kun kore shi, abin da kuke nema an yi asararsa.
Wallahi gaskiya ne.
Ba wata makaranta da za a je ba ta da ɗimbin bashi ba, amma sai gaba a koren saboda kuna koyar da tarbiyya. Amma waɗancan masu wancan halin, kar makalla duk inda aka samu dama a riƙa nuna musu abin da suke ya saba ma karantarwa ta shari'a.
Gaskiya ne.
To mu dawo kan wannan akar makallahu. Akwai kuma zargi na biyu na cewa a haddan ita kanta akwai haddan da bata gama zama ba sai a zaunar da ita da ƙarfi da yaji don dai a yayi yaro. Mai malam zai ce akan haka?
Eh, kamar yanzu ka san mu tsarin mu muna da makarantu ne, akwai kuma cikin makarantun namu akwai sashen hadda. To ita kanta wannan sashen hadda din akwai ƙungiya wanda ake kira MTQ, Majalisar Madaris Tahfizul Qur'an, wanda su ma suna tare da mu ne madaris din.
Ƙarƙashin ku take?
Kuma akwai shugabanci wanda suke tsara ɗalibai wanda suka gama wannan matakin. To duk ɗaliban mu wanda suka yi sauka a makarantun mu na madaris, mukan tura wannan ɓangaren na makarantun hadda din, wanda su kuma abin da suka mai da hankali kawai shine wato tabbatar da ɗaliban nan da aka turo cewa ya haddace.
Haddan Qur'ani.
Saboda ka za a je a yi camping ɗinsu, a musu training na shekara ɗaya. A cikin wannan training ɗin za a ji karatun su tun daga farko har ƙarshe. Sa'annan kuma za a koya musu wasu mawad, kamar abin da ya shafi ruwayat, abin da ya shafi tajwidi, abin da ya shafi ilimin larabci, Ilimin nahawu, har da kwamfuta ma ana koyar da su, saboda a matsayin ka wanda ka haddace Alkur'ani ya kasance kana da kuma wayewa a wayannan ɓangaren, da abin da ya shafi Larabci da abin da ya shafi ilimin zamani da kuma abin da ya shafi Alkur'anin, a tabbatar da ka iya shi. So wannan shi ɓangaren makarantun, ko in ce sashen wannan ɓangaren hadda din, su suke ɗaukar nauyin wannan. Ba mu yaye ɗalibi haka nan kawai a ce an yaye shi. Duk wanda aka ya gama haddan shi ɗin nan, sai ya je ya yi wannan training din na shekara ɗaya. A wannan training din kuma za a gayyato manya-manyan malamai ne waɗanda sun yi shuhura wurin karatun Alkur'ani mai girma, ba maganar Islamiyya ba kawai. Sun haddace Alkur'anin, sun kai mataki kila ma na musabaka na jiha, na ƙasa ga baki ɗaya. Wasu su ma sun je ƙasashen waje sun yi karatun Alkur'anin nan. Su ne wanda suke zaune da wannan ɗaliban suna musu wannan training na shekara ɗaya. Idan sun kammala wannan, an tantance su, don su ma mataki mataki ne. Akwai ɗaliban da an fara an ga abin nashi bai yi ba, za a ce masa to wannan gaskiya sai shekara mai zuwa ya dawo.
Masha Allah.
To za a ɗauki mataki mataki na musaffa da sauransu, tsari haka za a tafi da shi har a kai matakin da za su zo su yi wannan yayin na shekara. So gaskiya in dai ni da iya sani na, ba wata makaranta da take yayi ita kaɗai haka wanda dai muke tare da su. Dukkan su wanda ya ɗalibin shi ya gama hadda, zai tura shi ƙarƙashin wannan kwamiti na majalisar makaranta Alkur'ani na MTQ. Za su je wannan wurin su yi wannan training na shekara ɗaya kafin kuma a zo a yi musu yayi.
To Allah ya saka alkhairi, Malam Abubakar. Akan makallahu. Wani zargi kuma da yake fuskantar malaman Islamiyya shine akan zarge su ko akan zargi wasu daga ciki cewa a hankali a hankali suna son su mai da makarantun Islamiyya wajen neman kuɗi. Ta yaya? Wajen sauka duk shekara kuma a zo a ta a gayyaci manya-manyan mutane da za su zo su ta ba da kuɗaɗen da za a tara har wata shekaran ta zo kuma ba a yi wani abu da su ba, kuma a sake neman wasu kuɗin. Kai makala, irin wannan labari yakan zo kunnanka?
Eh, to ka san shi labari kamawa take. Wani abun ta iya yiwuwa mai irin wannan labarin ba zai iya zuwa gaban ka ya faɗa ba. Sai dai ya faɗe shi a wani wuri. To kila a irin wannan wuraren in aka samu wani wanda yake da alaƙa da kai, zai iya zuwa ya ce maka wane ga fa abin da yake faruwa kaza da kaza da kaza.
ga abin da yake
To shi ne abin da, amma gaskiya ni dai a gabana dai ban taɓa jin mutumin da ya ce da ni shi yana zargin malaman makaranta saboda wajen sauka suna yin kaza, suna yin kaza ba. Gaskiya ban ji ba.
To haka makallahu, Madinatul Ahbab tana da rijista da gwamnatin jihar Kaduna?
Eh, tana da rijista da, tana da CAC, tana kuma da rijista da Kaduna State.
To kuna da wani ƙoƙari da kuke yi wajen ganin duka makarantun Islamiyya na ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, duk sun haɗe ƙarƙashin Madinatul Ahbab?
Eh, to gaskiya
Tunda hakan zai taimaka wajen samar da haɗin kai.
Gaskiyar magana akwai yunkurin da aka yi, amma ba Madinatu ta yi ba. Akwai wata ƙungiya da ake kira Tistak. Tana ƙoƙarin ta ga cewa duk makarantun ɗariƙa, Tijjaniya ne, Ƙadiriya ne, sun haɗe waje ɗaya.
Wuri ɗaya, ƙarƙashin lema ɗaya.
Ƙarƙashin lema ɗaya. To kuma suna nan suna ta wannan ƙoƙari, alhamdulillahi, mafi yawa hatta mu kanmu Madinatu ɗin muna jonantuwa tare da su akan wannan tafiyar.
Masha Allah.
Ana kiran ƙungiyar Tistak.
Kuma har yanzu suna nan suna ci gaba da wannan ƙoƙarin?
Yanzu suna nan suna ta yi.
To Allah ya sa da nufi.
Suna da Suna da abin nan a cikin WhatsApp ma, in kana duba za ka ga, za ka gan su Tistak.
Masha Allah. Allah ya da nufi.
Amin dan alfarma Allah.
Akan maka lawo, Malam Abubakar. Kuna da wani tsari ko tunani na ganin an jawo waɗanda ba sa ƙarƙashin madaris, ya zamana duk makarantu na Izala, duk wata makaranta ta Izala ta zo ƙarƙashin leman madaris? Kuna da wannan tunani?
To alhamdulillah, kafin amsa wannan akwai tambayan da ka masa baka man ba.
Na'am.
Cewa akan ce akan samu kuɗi wurin sauka.
Kai ma a tambaye ka ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To.
Ina ganin wannan saukar da muka yi, iyali na ta ce ma an ce kun samu kuɗi da yawa. Ta ce mata to ai in kika kalla kuɗin kuma kika kalli yawan makarantun da hidimar da ake yi, ai wannan kuɗin ba wani abu ne. Misali kamar muka zo wurin sauka, wasu kan ji an ce wane ya ce ya ba da miliyan 1, ya ba wani ya ce ya ba da miliyan 2. So gaskiya abin da yake faruwa shine duk kuɗin da kaga an ce an ba da shi ko check ko kuma abin nan cash a nan wurin, ko an yi transfer shi a wannan wurin, shine kuɗi na gaske. Yan mun dai san 'yan siyasa.
Mafi yawa.
Akwai wanda in sun zo wurin sun faɗa cewa sun ba da kaza kuma an yi kabbara, to amma ba kowane kuɗi ba ne yake zuwa. Wani daga nan kabbaran nan shikenan, ba za kuma ka gan shi ba.
Gaskiya ne.
Kabbara ce ta zo amma kuɗin bai zo.
Kabbara ce ta zo, karamar kalla, kuɗin bai zo ba. To kaga su kuma mutane za su tashi sun yi kabbara suna ganin ai kuɗi ya riga ya zo, amma mu a hukumance mun san kuɗin bai zo ba, kuma ba mu da wata kafar da za mu je mu gaya musu cewa ai kuɗin nan fa da kuka ji an ce an ba mu, ba a fa ba mu ba, bai zo hannun mu ba. Ba mu da wannan kafa. To a haka za su tafi cewa an ba mu. Na farko kenan. Na biyu kuma mu a tsarin mu shine duk kuɗin da muka samu a walima, idan an zo an yi, to ana rarraba wannan kuɗin ne. Kusan kashi, zan iya cewa kashi uku. Kashi na farko, ita uwar ƙungiyar ta Madaris, wanda za ta yi duka ayyukan da za ta yi na shekara, duk inda za a je, duk abin da ya shafi za a je Kaciya, za a je Zaria, za a je Sabon Gari, wani program ya taso, duk wani abu da ya shafi wannan, to za a ware mai kuɗi saboda ayyukan yau da kullum na ƙungiya. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, akan ware kuɗi ga branches na Madaris, ƙaramar hukuma kaza, unguwa kaza, ɓangare kaza, duka za a ware kuɗi da za a ba su suma asusunsu na ayyukansu na wannan area nasu. Kashi na uku kuma shine makarantun da suka musharaka a cikin wannan saukan. Za a duba kowace makaranta a wannan shekaran ɗalibai nawa ne ta turo. To yawan ɗalibanta, yawan kasan da za ta samu a cikin wannan abu nan ɗin. Sa'an nan kashi na ƙarshe, kashi huɗu kenan. Kashi na ƙarshe kuma shine sauran makarantu wanda suke cikin tafiyar Madaris ɗin, amma su a wannan karan ɗalibansu ba su yi ƙwarin da za su yi sauka ba. To su kuma su ma za a duba a ga meye abin da za a ba su, sai su ma a raba musu wani abu. To kaji yadda kuɗin yake tafiya. Saboda haka idan da za a ce misali yanzu mun taɓa yin walimar da muka samu miliyan 10, in ka kalli adadin makarantunmu, to za ka ga aka raba miliyan 10 da nawa za a samu. Wata makaranta tana tashi da 30,000, 50,000, 60,000, 100,000, iya abin da makarantar suke tashi da shi kenan.
Allah sarki. To na kuke samun kuɗin gudanar da wannan ƙungiya ta Madaris?
Eh, kamar yadda na faɗa, mu tsarin mu shine wannan kuɗin da muke ansa na sauka, na jarabawan mock da jarabawan final da muke yi, to a nan wurin ne muke samun kuɗin mu. Ba mu da wata shigan kuɗi in ba wannan ba. Duk da muna buga form na shiga makaranta, shi ma bai ɗaya muke yin shi. Muna da kati na biyan kuɗin makaranta, shi ma iri ɗaya muke yin shi. Sa'annan muna da kuma littafan da muke bugawa wanda za ka ga da sunan mu da tambari namu. Shi ma wannan muna da ofis da ake siya. Kowane yanki ne za su faɗa adadin da suke buƙata, za a aika musu da shi ko a moto ko kuma su zo su amsa. To ta wannan muna dan samun ɗan riba haka, amma ka san dai abin da ya shafi littafi ana ban ₦1 ne, ₦2. To kaga wannan yawwa ba wani abu yake ba. So amma wannan jarabawar da ake, bayan duk an gama hidimar jarabawa, akan dan samu dan wani abu ya dan rage dan kaɗan haka a cikin asusu. Sa'annan idan kuma an zo an yi graduation ɗin kamar yadda na faɗa, in an zo an yi walima an gama, to bayan an gama raba ma dukkanin makarantun da suka yi musharaka da waɗanda ma ba su yi musharaka ba da unguwanni da branches duka an ba su, ita kanta ƙungiya akwai abin da ake rage mata asusu. Saboda muna da moto, muna hidima, za a je nan, a je nan, a je nan da sauransu. Madaris tana zuwa wurare, har makarantu ma wanda za ba sa cikin mu muna motivating ɗinsu. In makaranta ba ta cikin Madaris, ta aiko ma Madaris da takarda, za ta je za ta yi wani yaye, za mu je. Kuma wani lokaci ma har mu dan ba da dan wani hasafi a matsayin mu na uwa. To muna wannan. Sa'annan tambaya kuma na biyu da kai na maganan abin da ya shafi yadda za a yi a shigo da makarantu.
Dunkulewa.
Kullum muna faɗa, kuma zan ƙara amfani da wannan daman cewa mu ƙofar ma a buɗe take. Kowace makaranta tana da damar ta shiga ƙungiyar Madaris, kuma babu wani kuɗi da ake biya na shiga. Kawai zaka ansa fom ne ka cika, daga nan shikenan ka zama memba. Za a anshi numban wayan ka, za a samu wakilin da zai dinga zuwa taro, wanda in lokacin taro yayi za a kira shi. Kuma wannan Madaris ɗin, kamar yadda wasu ke ganin kamar ɗawainiya ce, wallahi sauƙi ne. Yawan aka ce kana da ɗalibi guda biyu a makarantanka, za ka iya turo su Madaris su zo a yi yaye, a yi komai da su. Wannan aka barka ɗaliban nan guda biyu aka ce ka shirya musu taro, an baka aiki.
Sosai.
Amma an ka zo ƙarƙashin Madaris, in suka biya wannan kuɗin 13,000, ba za mu ƙara tambayar su komai ba. Za su zo a yi wannan taron komai da komai da su.
To kaga wannan ai ka samu sauƙi.
Sosai.
An rage wa makarantu. Wasu na zargin cewa me yasa ake yayi ko da yaushe, kowane shekara? Ai da ana kai shawa shekara 2 zuwa shekara 3. To ai sauƙin madaris ne yasa aka samu wannan. Don wata makaranta kila ɗalibanta wannan shekaran guda 5, shekara mai zuwa guda 3, shekara mai zuwa guda 5, sai ta haɗa suka bata samu guda 10 Yawa, to kafin ta sai ta haɗa 'yan shekara 3 ko 4, wasu ma har shekara 5, kafin su iya tara ɗalibai 25 ko wani abu kafin su musu yayi.
Kuɗin da za ta kashe wajen
To amma bayan zuwan madaris ya zama to in ɗaliban ka ɗaya ne, akwai makarantun da sun sha turo ɗalibi guda ɗaya su ce wannan shekarar shi kaɗai ya cancanta, kuma zai zo ya saje da sauran ɗaruruwan ɗaliban nan, ba wanda zai gane shi. Saboda mu abin da yake bambanta ɗaliban mu kawai shine baji. To in ya shigo, in ba bajin shi ka kallawa ba za ma ka san su nawa ba ne suka zo daga makarantar su. Zai zo ai komi tare da shi, ai yaye tare da shi, ya je ya samu ya shiga makaranta na gaba. To kaga ba maganar cewa ya jira yan uwan shi ko na baya da shi cewa su zo su ƙara yawa kafin a musu wannan taron. So wannan dai shine yadda muke abu. So kowa ƙofa abu da yake, in yana so ya shiga madaris, abinda kawai zai yi shine sanar da mu cewa yana da makaranta kaza, za mu bashi fom. In kuma ya gama, za mu zo mu ga makarantar, mu tabbatar da ita. In akwai wasu shawarwari da za mu bashi, za mu bashi shawarwari. Daga nan kuma shikenan ya zama memba.
To a wani kuma zargi da ake ma malaman islamiyya, kun muka ce ana malaman islamiyya, ba a fayyace wace islamiyya ba ce ba, to amma kuɗin goro ne ake yi. Shi ne cewa malaman islamiyya suna gayyatan 'yan siyasa wajen waliman yaye ɗalibai. Idan 'yan siyasa nan sun zo, suna yin abin da su malaman suke nema daga wurinsu. Sannan bayan wani lokaci, in lokacin zaɓe ya zo kuma, ana dawowa wajen malaman don su sa mata, tunda mata ke zaɓe yawanci, su rama ma kura aniyarta. Shi ma wannan zargi akwai shi. Aka da makalla, me za ka ce a kai?
Eh to alhamdulillah, kamar yadda ake cewa 'yan siyasa sukan je tarurrukan mu, musamman kuma misali kamar kaga shekara mai zuwa muna da taro, misali zan ba da, shekara mai zuwa muna da taro da za mu yi na sauka. Kaga wannan taron da muka yi, 'yan siyasa da yawa ba su zo. To amma aka ce maka taron da za mu yi yana gab da siyasa, to zai wuya ne kaga duk 'yan takarar gwamna ba su zo ba, har da gwamna mai ci da 'yan majalisa, sanatoci da duk zaka ga sun zo sun hallara a wannan wurin. Wasu sukan yi alkawarin su ba da kamar yadda na faɗa, wasu kuma sukan yi alkawarin ba su ba da ba. To amma mu a matsayin mu na madaris ba ƙungiyar siyasa ba ne. Saboda haka ba zai yi mu iya tara ɗalibai mu ce musu ku zaɓuwa ne, ba za mu iya yin wannan ba, saboda wa'innan ɗaliban suna da iyaye, suna da mazaje, kuma mazajen nasu da iyayen nasu kowa yana da ɗan takarar da yake da ra'ayi, wanda kuma mafi yawanci iyali sukan bar ra'ayin mai gida. To kaga mu zai wuya a matsayin mu na malaman makaranta mu tara su mu ce musu ga wanda muke so. Allahumma sai dai kila ka san ɗalibi, malami da ɗalibai, wani malamin yana cikin jawabin shi zaka ji kila yana nuna cewa shi yana sha'awan ɗan takara kaza. To kila wannan zai isa ɗalibi ya je ya ce ai mu malamin mu ya ce. Amma dai a hukumance gaskiya a majalisance bayan da za a mu zo mu ce ga wani shine ɗan takarar mu ko ga wani muke so. Saboda in muka ce ga wani muke so, to ai mu in muka tashi gayyata da duk abin da ya tashi, kowace jam'iyya dan kowace jam'iyya muna gayyata, ba wani wanda muke ware shi. So kaga in muka ce kuma jam'iyya kaza muke so, in bata ci ba ya za mu yi da wancan shi dan takarar lokacin da Allah ya bashi kujera? Saboda kamar ba jam'iyyar siyasa ba ne, ba mu cewa ga dan takarar da muke.
Akan makallawa, me zaka ce game da wannan zargi da ake?
Eh, haka din gaskiyar magana kamar yadda ya faɗa. A musamman mu a kusan ni kusan zan ce ma mafi yawan ma walimin da nake yi kafin na gaba ɗaya ɗin nan, wallahi sai mu gayyaci 'yan siyasa ma ba sa zuwa.
Ba sa zuwa. Ko dan zaɓe bai kusa ba ne?
Wallahi.
Dan zaɓe bai kusa ba ne.
Ina ganin
In da zaɓe ya kusa da sun zo.
Ballanta na ma har ya ba da wannan. Ba na manta dai na taron dai na walimar bai ɗaya da muka taɓa yi zamanin Ramadan ya rashi ya zo a matsayin shi na shugaba da wasu mutane haka.
Yana gwamna ya zo?
Yana gwamna ya zo wurin. Shi ne ma da ma hana ƙarya in ce ya ɗauki miliyan 2 ya ba da, sai wane ne a ruwa wanda shi ma ya zo ya ba da 500,000. Kwata-kwata duk a irin ma abin da muke wallahi sai ka tadda shi kenan kawai, sai dai ka gaya mutum dai ko zuwan ma ba za su yi ba. Wannan dai shi ne dai wanda da yake nake da yaƙinin dai mun yi ya taɓa zuwa, kuma shi ne ma ya ɗauki nauyin kama mana shi Wurin taro.
wurin taro. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisin malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare da malaman mu guda biyu, Malam Abubakar Salihu da Malam Mukhtar Ibrahim.
Malam Abubakar Salihu shine sakatare na ƙungiyar makarantun Islamiyoyi wanda ake kira da suna Madaris. Kuma wannan cibiya ta Madaris yawanci tana shugabantar dandazon makarantun Islamiyoyi ne waɗanda suke ƙarƙashin Izala, wanda suke da alaƙa da Izala, kuma yawanci suna da registration, suna da rijista da ita wannan ƙungiya ta Madaris. Amma ba dukkan ƙungiyar da take Izala ba ce kuma take da rijista da wannan cibiya ko wannan ƙungiya ta Madaris. Shi Malam Abubakar Salihu shine sakataranta, Malam Ya Muhammad shine shugabanta. Malaminmu Malam Muktar Ibrahim shi kuma shine shugaban, shine darakta na dandazon makarantun Islamiyoyi na Madinatul Ahbab. Makarantun Madinatul Ahbab makarantu ne na ɗariƙar Tijjaniya da kuma ɗariƙar Ƙadiriya waɗanda suke a ƙarƙashin wannan cibiya ko wannan ƙungiya ta Madinatul Ahbab. Amma ba dukkan makarantar ɗariƙar Tijjaniya ko ta Ƙadiriya ba ce take ƙarƙashin Madinatul Ahbab. Kamar yadda na faɗa, da sun samu ne a ce dukkan makarantun da ke da makarantun Izala su kasance ƙarƙashin Madaris, dukkan makarantun ɗariƙa kuma su kasance ƙarƙashin Madinatul Ahbab. Wannan zai taimaka wajen yin magana da murya guda, kuma zai taimaka ma su kansu shugabannin makarantu. Allah ta'ala ya kawo mana haɗin kai. Mai kallo da saurare, yanzu lokaci yayi da za mu buɗe layuka mu ba da damar yin tambayoyi ga waɗannan malama guda biyu idan akwai buƙatar yin tambaya. A lokaci guda kuma za mu ci gaba da tattaunawa da su, ba tsaya zami ba. Duk lambar ta shigo kuma za mu ɗauka mu ba malamai dama su amsa tambayar da aka yi insha Allah ta'ala. Za kuma a lalibe mu a lambobin da aka saba bamu, wato 08 da muka saba baku kai, 08132626360 da kuma 08133 08132323, da kuma lambar da muke ba 'yan wajen garin Kaduna 08023637262. Waɗannan su ne lambobin wayar da za a iya laliban mu kai tsaye a kira idan akwai tambaya ko neman ƙarin bayani. Idan mutum ya kira, abu na farko shine ya rage akwatin talabijin ɗinsa idan yana kallon mu ne a talabijin. Idan kuma yana sauraron mu ne a rediyo, to ya rage akwatin rediyonsa, da wannan shine zai bamu damar jin tambayar da yake so ya yi ko kuma tsokaci ko neman ƙarin bayani. Akramakallahu, abin da na faɗa cewa muna ɗaukan waya kuma muna ci gaba da bayani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, da wa muke magana?
Sunana Aminu Nasiru Sani daga nan Tudun Wadan Kaduna.
To Aminu Nasiru, muna jin ku. Mecece tambayar ka, Aminu?
Ni ba tambaya zan yi ba, ina da magana ne kamar magana da ake akan kuɗin da ake biya na makaranta.
Na'am.
Ina yake so in tambaya akai, kuma da tambaya kai kamata in yi dama.
Na'am.
Shin malaman makaranta ne suke yanke kuɗin makaranta in yaro zai sauka, ko kuma ana kiran iyayen yara ne a zauna da su a shawarta nawa ya kamata a yi, a za a yi, za a yi? Ni nake tambaya akan wannan.
To insha Allah malamai za su amsa.
Karin haske a kai.
To muna godiya ƙwarai.
Ina muku fatan alkhairi.
To amin Malam Aminu, muna godiya. Bari mu fara wannan tambaya, wa zai amsa? Bari mu fara da Malam Abubakar ko Malam, bari mu fara da babba. Karamakallahu. Malaman makaranta ne ke yanke hukuncin menene yara za su biya a matsayin kuɗin da za su kawo na yaye su, ko kuwa a'a ana kiran iyayen yara ne a zauna da su a tattauna su ba da shawarwari sannan a yanke kuɗin da ya kamata kowane yaro ya bada? Ya tsarin yake a ɓangaren ku kafin mu ji ɓangaren su Malam Abubakar?
To alhamdulillah, wannan tambaya tana da muhimmanci ta kuma yi kyau. Ita kafin dama da zarar lokaci ya taho da kimanin watanni 3 To akan zauna musamman, kwamitin malamai zai zauna ya tattauna akan maganar walima. To sannan sai a sa ranar da za a gayyaci iyayen yara, a ce ana neman taron iyaye a makaranta. Kuma alhamdulillahi mafi yawan iyaye wasu kan zo, sai a ce to ga bikin sauka ya matso, muna sa rai nan da lokaci kaza. Saboda haka nawa ya kamata a ɗora wa duk yaron da ya sauka, ko kuma ya nawa za a ɗora wa duk yaron da ya sauka su a yi harda. To iyaye su za su tattauna, wasu su ce taro, wasu su ce sisi, haka dai kowane shawarwari har shawara ta daidaita akan cewa an tsaya akan kaza masu sauka za su biya, kaza masu harda za su biya. To sai makaranta ta rubuta takarda ta ce a ƙarƙashin kwamitin iyayen yara da malaman makaranta da ya zauna ranar kaza ga watan kaza, ya zartar da cewa kowane ɗalibi da ya samu sauka Alkur'ani zai biya kuɗin walimarsa naira kaza, wanda ya samu harda zai biya kuɗi kaza, sai a aika wa iyaye. Wannan haka ake. Iyaye su suke zartar da abunsu da kansu.
Kuma abin da suka zartar shi ake aika
kuma suka zartar kuma shi ake aika musu.
To alhamdulillah. Kar makala Malam Abubakar, ya tsarin naku yake na madaris?
To kamar yadda na faɗa, mu tsarinmu na madaris, ka san makarantu ne masu yawa. So mu muna madaris muna aiki ne da makarantu, ba mu aiki da iyayen yara. An fahimta? Mu muna aiki ne da shugabannin makarantu, saboda muka ce yanzu za mu tattauna da iyayen yara, ta ina za mu aje su ma saboda yawansu. To saboda haka muna tattaunawa da makarantu, sai a yi shawarwari su shugabannin makarantun nan, a yi shawarwari tsakaninmu juna cewa nawa ne ake ganin za a yanke. Kamar yadda na faɗa kuma mu kuɗin nawa ma akan ɗauki lokaci ba a canza wannan kuɗin ba. Saboda haka a wurin mitin ne na madaris muke yanke kuɗin sauka. Amma abin da ya shafi kuma walimar makaranta, har yanzu ina ƙara nanatawa, wannan ba mu da hannu a ciki, ba mu da hannu a ciki. Saboda haka su makarantu su suka san tsarin da suke bi. Abin da na sani shine wasu sukan tattauna tsakaninsu na malamai, wasu kuma sukan gayyaci iyayen yara su gaya musu. Wannan madaris ba ta da hannu a cikin wannan abu. Amma mu namu waliman makaranta.
waliman yara, Waliman makaranta.
Yawwa, amma walima ta ƙarƙashin madaris, wannan mu muna tattaunawa ne tsakaninmu da shugabannin makarantu, saboda yawan makarantun ba zai yiwu a ce mu kira iyayen yaran makarantun ba. To sai dai su shugabannin makarantu kowa zai ba da shawara, sai a duba a ga su waye shawarar su tafi rinjaye.
To me bambancin waliman makaranta da waliman madaris?
Yawa, waliman madaris ai wannan makarantu ne daban-daban suke yin shi. Ita kuma waliman makaranta, ita makarantar ce da ɗalibanta da iyayen yara da sauran masu alaka da makarantar, irin 'yan kwamiti da kuma sauran ila masu unguwanni wanda suke kusa da makarantar, su ne suke shirya wannan. Amma madaris ba ta shirya waliman makaranta, babu kuma hannunta a cikin shirin wa'annan waliman da ake a makaranta. So ko da an ji kuɗi yayi yawa, so wannan makarantar ce ba madaris ba. Yau ita madaris kuɗin da take amsa shine 13,000 ga ɗalibi mai sauka, mai mock kuma 7,000 kamar yadda muka ansa shekarar da ta gabata. Wannan shine abin da muka sani namu. To duk wani abu wanda ya wuce wannan kuma wannan makarantu ne suke yin shi. To kaga in iyaye suna da korafi sai su bi ta hanyar PTA su korafi akan makarantar su ba akan madaris ba.
Makarantar da yaron su yake.
Yawwa, makarantar da yaron su yake, ba ita ƙungiyar madaris ba.
To akramakallahu, menene ake yin shi a waliman makaranta wanda ba a yin shi a waliman madaris?
Eh, akwai abubuwa da dama.
Kamar
Eh, yawwa. Kaga a walimar madaris, kamar yadda na faɗa, misali wannan shekarar mun yaye ɗalibai 800 da wani abu, kusan 900 kaɗan ne babu. So kaga wa'annan ɗaliban a ce kowa a cikin su ya fito a masa hoto, ba ma hoto ba, afo ne ya karatu, ba ma karatu ba, kowa ya fito ma a miƙa masa shahada, mai ɗaukan hoto ya ɗauke shi hoto zai yi wahala.
Saboda tarihi.
Saboda yawan mutane.
Na ce ɗaukan hoton tarihi.
Yawan hoton tarihi, kaga yanzu mutum 900 misali ko 800, ka ce kowa awa nawa zaka ɗauka? Saboda haka sai dai idan makarantu sun zo da shugabansu sai mu danka musu na makarantansu, shi kuma shugabansu ya koma gefe can ya je ya raba musu, wani ya ba su a wurin, wani kuma ya ce musu sai sun koma makaranta. To kaga amma a walimar makaranta kowa zai fito, kila ba su wuce su 20 ba a makarantar su, kaga za su fito ɗaya bayan ɗaya, kowa a bashi wannan da shi da iyayen shi a abin nan. Kaga a walimar makarantu ɗalibai iyayen yara kila sukan samu damar da za su yi jawabi, amma a walimar madaris iyayen yara sun yawa, bayan da za a ce su fito su yi jawabi. Can ko kila iyayen yara suna fitowa su yi jawabi. Shugaban PTA a walimar makaranta zai fito ya jawabi, mitin ɗin da suka yi a PTA, abubuwan da suka yi makaranta. Kaga a madaris ba za mu iya bashi wannan daman ba saboda yawan makaranta. To shi yasa ba a hana makarantun ba. To amma dai kullum abin da ake kiransu kawai shine su dinga duba ma mutane iyayen yaran nan cewa halin da ake ciki, ka a tsawwala abin.
Ya zamanto kuma abin da zai zamanto yana wahalar da su. Amma dai ba mu muke shirya wa'annan waliman makarantun ba.
To, akramakallahu, kuna da wani tsari da kuke tunanin makarantunku su haɗe da gwamnatin jihar Kaduna ta yadda in yaro ya gama firamare, wato ibtida'iyya kenan a wurinku, za a iya masa jarraba wanda za a ɗauke shi a kwalejin gwamnati na jihar Kaduna? Kun fara tunanin ku fitar da wannan tsarin saboda a samu damar haɗewa?
Gaskiya ne, muna da tunanin haka, wanda da kusan manhaja wadda Kaduna ta fitar an kawo mana cewa mu yi aiki da ita domin kasancewar tafiyar irin haka. To gaskiya da muka duba sai muka ga karatun da ke cikin darussan da ke cikin manhaja din ya takaita ga irin namu makarantar, domin za ka ga yaro zai fara tun daga aji 1 har zuwa aji 6, amma karatunsa na Alkur'ani bai wuce daga Nasu zuwa Amma ba cikin shekara 6. To sai muka ga wannan akwai takaita da yawa wadda za ta iya dankwafar da yaro. Gaskiya sai muka ga cewa wannan, sannan hadisan da ake karanta wanda aka ba da a cikin shekara 6 ɗin nan gaba ɗaya bai wuce hadisi 20 da wani abu ba, kuma duka 'yan gajejjera haka haka duk dai abubuwan sai mu gaskiya yi mana guntu guntu, saboda mukan fara karatun mutum daga ƙarfe 8 na safe zuwa 12 na rana. Mukan fara daga ƙarfe 2:30 na rana zuwa 5:30. Kuma ta iya yiwa yaro ya zo da safe, da yamma ya zo, kuma duk dai yana nan dai. Ta iya yaro ya zo da safe, da yamma yana boko, ko ya zo da yamma, da safe yana boko. To sai muga wannan zai iya jawo raunin karatun da yawa. Gaskiya sai mu ɗauki wannan ba, sai muka tsara tsarin da muka yi, muka zauna da su, muka nuna musu cewa to mu gaskiya a ga yanayin karatunmu za mu iya, domin za ka tadda yaro yana daga aji 1 yaro zai kai izu 5. In ya tafi aji 2 zai kai izu 7. In ya kai aji 3 za ka iya samun shi da izu 10. To daga nan kuma cikin ikon Allah daga 4 ɗin nan kuma zai tsallaka 5 ne wanda zai yi sauka, kuma da kyakkyawan sanin baki, cikakkiyar sauka. Saboda haka yana yin sauka ɗin nan daga 5 sai ya tafi aji 6, sai ya shekara 1, wanda shekara ɗayan nan da zai yi a nan ƙasa yana da izu 8, a sama kuma yanzu ya kamo ya sami izu 5. Saboda haka za ka iya samun shi da izu 13, 8 daga ƙasa, 3 daga sama. To a nan idan ya zo aji 6 sai a ɗora masa abin da aka ga ya fiye masa daɗi da sauƙi, ko dai ya taho daga Bakara ya yo ƙasa, ko kuma daga Nasin ya yo sama. Saboda haka a shekara ɗaya da zai yi a aji 6 nan muna sa ran sai ya samu izu 15 da yardar Allah. To da ya bar nan ajin kuma ya koma aji na gaba, to zai dage, wadda dagewar da za a sa masa in Allah ya yarda cikin shekara 1, 2 ya kammala hardarsa, domin dama kwata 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 ake yi. To wannan shine dalilin da ya sa. To amma duk da hakan dai muna dai tare da gwamnati dai, domin duk shawarwarin da sukan ba mu daga biro mukan zauna da su, su ce to kaza da kaza da kaza, sai mu ce to mu dai waje kaza da yayi mana rauni, muna so a ba mu dama mu iza gaba. Eh, to haka muke tafiya.
Akramakallahu, akwai wani zance da wasu suke fitarwa cewa ɗaliban haddan Ƙur'ani na Madinatul Ahbab ana ba su wani laƙani na hadda. Akramakallahu, wani laƙanin ya yake? Ma muna buƙata.
Allah, laƙani ne dai, man ɗalabar kula sahiran layali. Shi ne lakanin, babban lakani kenan. Tunda dai ana so din, to a dage.
Gaskiya ne.
Ba bacci. Yawa. Saboda ita Madinatul Ahbab, kamar yadda na ga maka, asalinta makarantar allo ce Ta juya.
Allo ce, eh.
To saboda haka tafiyar da karatun na ɓangaren Qur'ani sai zama gaskiya har yanzu muna nan kusan kamar tsarin na allo din, yanda za a sa mutum ya dage ya dinga bugawa. Nan za ka tadda yaro wani Da gangan ma, saboda buƙata ta riga ta kama shi, wallahi sai ya aje karatun shi na boko, yana kila JS1, sai ya ce to shi tun da ya kawo wannan fagen ya aje, sai ya gama har da shi sannan ya dawo ya ci To sai ya zama na zai zo tun safe yana nan yana karatun shi, yana karatun shi, wallahi har yamma, sai dai a kawo mai abinci daga gida.
Sai ya ci gaba.
To wannan shine babban lakanin, kawai dagewa da naci, domin shi Alkur'ani yana son naci gaskiya. In baka nace mai ba, za ka iya haɗuwa da shi ba. Saboda haka sai ka ba shi lokacin ka gaba ɗaya, shi sai ya gutsuri wani abu ya baka.
Na'am.
Wannan shi.
Allah ya saka da Malam Abubakar, kuna da tunanin haɗewa da gwamnati ta yadda in kuka yaye ɗalibai za su iya shiga secondary school misali kai tsaye?
Amin ya Allah.
Eh, kamar yadda na faɗa, mu kusan dama kamar muna tare da gwamnatin, zan iya cewa kai tsaye, saboda kamar yadda na ce syllabus ɗin da aka yi tun lokacin shi Balaraba Jigo, to shi ne muke amfani da shi. Abinda dai kamar yadda malam ya faɗa cewa wasu wuraren zai ga kamar in ce sun yi ƙasa. So mu ma haka muka gani misali.
Kuma sun
Akwai wuraren da muka gani cewa karatun ya yi ƙasa sosai, amma abin da muka yi kawai shine mun ƙara mu a namu, sai muka sanar da makarantu cewa aji kaza Ƙur'ani misali muna so a kai wuri kaza. Su kuma wasu daga cikin darasin, kamar na faɗa, mun buga littafi, to a littafin muna ƙarawa. In an sa ƙila hadisai guda kaza ne, mu za mu ƙara yawan adadin hadisan misali, saboda ya kai yadda zai ba da a shekara. So tsarin mu kawai shine ɗaliban mu dama wanda suke gaba ibtida'iyya suna zuwa mutawassida. Wanda suka gama mutawassida, a ita hukumar gwamnatin jihar Kaduna, Quality Assurance, su suke shirya musu jarabawa wanda suke kiranta BAISE, Basic Arabic and Islamic School Certificate. So wannan shine BAISE, to shi suke rubutawa. Saboda haka idan lokacin jarabawan ya yi, za mu ɗauki ɗaliban nan namu, za mu je mu musu rijista ƙarƙashin Quality Assurance na wannan jarabawan da ake yi. Akwai BECE na 'yan boko, akwai kuma BAISE, shi ne na ɓangaren islamiyya. So wannan jarabawan shi suke yi. Idan kuma lokacin jarabawansa na gamawa ya yi, shi kuma dama mana da rijista da NBAIS, National Board for Arabic and Islamic Studies. To shi wannan shi ɗaliban su ma suke jarabawan ta ƙarƙashin wannan. To kaga wanda ya yi BAISE zai iya zuwa ko da makarantar gwamnati ne ba. Amma kuma kaga mu dama tsarin mu na madaris ba kamar tsarin makarantun allo ba ne. Mafi yawanci 90% ɗin ɗaliban, ko in ce fiye da haka, suna zuwa bokon dama. To ya sun je bokon sun dawo, sa'annan su zo islamiyya. To kaga dama suna tafiya suna karatun bokon, to ba mu da wannan mishkila. Amma ko da mutum bai karatun boko ba, in yi wannan BAISE ɗin, to gwamnati za ta iya ba shi aji na secondary babba kenan, tunda dama ita ta shirya masa wannan jarabawan. Jarabawan ana yin su ne kusan lokaci ɗaya. In an gama BECE daga man sati 1 ko sati 2, to za kuma zo a yi jarabawan BAISE. Kuma duk tsarin su ɗaya yake. A ƙarƙashin wannan jarabawan na BAISE ɗin akwai Ƙur'ani, akwai, afuwan, akwai darussa na islamiyya, sannan akwai kuma darussa na boko kamar su English da mathematics da social studies da irin su Hausa, basic science, pre-vocational studies, national values, duk ana waɗannan darasan su ma a ɓangaren BAISE. So kaga jarabawan dama gwamnati take shirya shi, ba muke shirya shi ba, su babu wani matsala a cikin wannan.
Dama kuma kuna da su a matsayin darussa?
Eh, muna yin su duka. Duk wanda ya gama ibtida'iyya, in ya je wannan ɓangaren na mutawassila ɗin, to duk wayannan darasin da na faɗa yana yi. Zai yi maths, zai yi English, zai yi basic science, zai yi national value, zai yi pre-vocational studies. Duka waɗannan darasin zai yi su. So kaga an zo jarabawan zai je shi ma yi wannan jarabawan wanda ita Quality Assurance suke shirya.
To amma idan kun zo yin jarabawan, suna turo muku wakilai su zo lokacin jarabawan ko kuwa za ku
Yes, ya danganta. Ya danganta. Wani lokaci ka san su ma ɓangaren manpower na ma'aikata din nasu yakan yi karanci, ko a ɓangaren bokon ma wani lokaci ba su iya turowa saboda yawan makarantar. So a ɓangaren nama ma wani lokaci za ga da kuma makarantu dai an tura musu, wasu kuma ba a iya samun ma'aikatan da za su iya zuwa su supervising din. So haka dai ake yin abun, saboda in ka lura ma'aikatan ita abun nan bata da ma'aikata kamar da. Da ana zuwa sosai, to amma yanzu kamar dai shekara 2 da suka wuce sun yi ƙoƙarin ɗaukan malamai daga makarantun gwamnati saboda su tura su su je su yi supervising din irin wannan jarabawa. So amma ka san biya, so ina ganin shine yake dan musu wahala wurin tura wakilan nasu.
Akan makallawa, ku idan yaran ku sun gama, suna da daman zuwa makarantu na gwamnati haka?
Ai kamar yadda ya faɗa, kamar dama na ga muna da mutawassit, muna kuma da sanawiya. Kila ma ka san su a nan bypass.
Na san wannan.
Saboda haka to mafi yawa yaran da sun gama dama za su tafi, kuma daga nan kawai suna gama sanawiya ɗinsu za su je su yi baya shi kenan. Kuma nan a yanzu haka muna da yara da yawa a nan KASU, muna da wasu a Ahmadu Bello University.
Masha Allah, kuma daga duk ɗaliban
Ɗaliban Madinatul Ahbab ne, 'ya'yanta ne.
Yanzu kun iya yaye yara kamar nawa, ko malam zai iya tuna, ko da ba daidai wa daida ba, a hasashe?
To, a ce a Kaduna su gaba?
A Kaduna State, eh.
To gaskiya gaskiya, kamar yadda ka faɗa a hasashe, sai in ce maka mun samu kamar 12,000.
12,000 a cikin shekara nawa?
Fiye da haka ba, tunda in ka duba kusan ita Madinatu ɗin, kamar yadda na faɗa, tun 1975 muke mun fara yaya yara 1976. To kuma cikin ikon Allah ba a taɓa yankewa ba duk shekara. Saboda haka muna da sama da 12, amma dai kamar da ka ce a taƙaice ne, na takaita wannan. Saboda kowace makaranta a kullum, a duk shekara za ka tadda makaranta ta yaye mutum 60, 100, 100. Yanzu misali muna da wanda za su yi jibi nan Badarawa, suna da yara 125 wanda za su yaye.
Makaranta ɗaya?
Eh, a wannan shekarar nan Badarawa, ranar Asabar nan Allah ya kai mu, nan makarantar da ke firamare wajen mu, na manta sunan layin. To mahardata da wanda suka yi sauka suna da mutum 125 da za. To duk shekara haka ake, za ka samu wata ta yaya 50, 60, 70, 80, 100, 100 da wani abu. To shi yasa in na ce mun yake 12,000 daga Sai dai
Ya ma haura, ya haura. Makalla, ya haura wannan adadin, ya haura nesa ba kusa ba.
Gaskiya ne.
To akan makalla, kamar waɗanne irin darussa ne kuke karantar da yara a syllabus ɗinku?
Gaskiyar magana, kaga Ƙur'ani, tajwid, nahau, hadisi, fiqh, sira ko tafsir, akwai tasawuf, akwai nashida. Ɓangaren shi kuma wake-wake ne kawai wannan. Muna da dai fannoni 12 wanda suke cika 12 a aji shida. Inda aji ɗaya suna da darasi biyar, biyu, haka ana ƙara, ana ƙara har zuwa aji shida, wanda nan a nan mutum zai karanta dukkan wa'annan fannonin gaba ɗaya.
A cikin aji kuna da iya adadin ɗalibai da ya kamata ku ajiye, ko kuwa dai duk yadda aka samu komai yawansu?
Gaskiyar magana ta bakin abin ne, saboda yanayin rayuwa, to gaskiya iyaka yi adadi yadda ya saka kawai ne, domin a ka'ida mun aje mutum 50 ne a aji, amma wallahi zai ka tadda wani ajin ya kai mutum 100 da wani abu ma, saboda yanayin Rayuwa.
rayuwa.
Kamar yadda ka faɗa, wasu za su zo 'ya'ya ne na talaka, aka matsa aka rasa yadda za a sai a dai a basu je su riƙa cibo da to kai kuma abun baƙin ciki ne ka ga ɗan musulmi yana ta irin wannan aiki, zai a karɓe shi haka nan a cusa mai dan dai a dai samu dai a tafi dai ka a ce an tafi a banza.
A haka kamar nawa ne school fees ɗin?
To abin da ake biya ₦200 ne.
200? A da ko a yanzu?
A yanzu akwai makaranta, akwai wata ƙungiya makarantun ɗariƙa da Izala wadda aka kafa ta a nan Tudun Wada, wadda suna a taron su dai a taƙaice suka ce lallai sai an maida kuɗin makaranta koma 500.
Ai gaskiya.
To aka maida shi 500, mun sai muka ce mun ƙara 100 a biya 300. To rannan kuma a wani taro da suka yi suka ce lalle kowace makaranta dole ne sai an biya 800, wasu 1000. Shi kuma wannan da suka zauna taron ma bi suka yi ranar Juma'a, suka bi duk masallatan Juma'a na Tudun Wada, suka ba da sanarwar cewa kawai ƙungiya ta mai da kuɗin makaranta ₦800. To duk da haka dai, saboda mu dai muna tunanin aka ƙyale irin wannan tafiyar zai zama da mashakka saboda zamanin da sai muka ce to mu dai makarantar mun mai da shi 500.
Suka ce a su ba su yadda ba, dole ne kawai doka ce ta ƙungiya sai an. Muka ce to a yi haƙuri, Allah ma yakan yi doka wani sai ga an ɗan kau da kai a kanta. To na wannan nan in muka sake muka ce haka din, wallahi a yanzu ma da ba a kai haka sai ka da yara ka ga yaro kiri-kiri ya baya zuwa makaranta, da ka tambaye sai ce baban mu ya ce bai da kuɗi kawai in zauna. To ina fa'ida?
Babu, babu.
To shi yasa yanzu dai 500 ne kuɗin makaranta.
To akramakallahu, me capacity ɗin yara nawa kuke ajiyewa a kowane aji?
Eh to, kamar yadda shi ma malam ya faɗa, ya danganta da yanayin wato azuzuwan da kuma kujerun zama da makarantu suke da shi da kuma yawan ɗaliban. Amma dai gaskiya makarantun tunda namu suna da yawa, to za a ga makarantu a unguwa guda ɗaya kila za ka samu makarantu sun kai 15, wata ma unguwar makarantu 20, to kaga suna da yawa. Saboda haka ɗaliban ya danganta kowace makaranta da irin yawanta. Amma dai gaskiya mafi yawanci ne dai irin da nake za ka samu ana samun ɗalibai 30, 40 zuwa 50 a cikin aji guda ɗaya. Akan samu musamman ƙananan azuzuwa ko kuma manyan azuzuwa, ya danganta. Wani wurin za ka ƙananan azuzuwan da suke da yawa, wani wurin kuma manyan azuzuwan suke da yawa. So akan samu wannan ƙananan azuzuwan abin da yake ɗan rage yawan su, wani lokaci akan samu A, B haka. In kuma sun kai can sama, to wani lokaci ba a cika rarraba wannan ba, sai a haɗa su wuri ɗaya saboda ƙarancin azuzuwa. So wannan dai mafi yawanci shine abin.
To nawa ne kuɗin makaranta?
Eh, a hukumance na madaris, ba mu ce ma kowace makaranta misali, ko wance kowane yanki mu ce musu ga kuɗin da za su biya dole. Ya danganta da yankin. Misali idan ka je Kabala za ka samu kuɗin da suke biya ya bambanta da kuɗin da ake biya a Rafin Guza, ko ya bambanta da kuɗin da makarantu suke biya a Keke misali. So idan ka je Kabala kila ka samu suna biyan 500 ne, idan ka zo Badarawa ka tada suna biyan 700 ne. So wannan ba mu tabin nan iyakance shi ba, sai dai mukan ba kowane branch su duba maslaha abin da suke ganin su a nasu area za su iya biya. Kamar zan ba da misali da yankin Badarawa, su suna biyan naira 1000 ne yanzu. Shi ma ba a daɗe ba da aka mai da shi 1000, da ana biyan 750. So kwanakin baya aka ƙara, ina ganin kamar shekarar nan ne take karewa, shi ne aka ƙara 250 ya koma 1000.
Wata wata ne ko kuma
Wata wata. Akwai, muna da tsari. In mutum zai biya term ne 4000, in kuma zai biya wata wata ne 1000. To amma kamar yadda ke faɗa, za ka ji an ce Shi ne wata 4 ai.
ya zama 4000? Ko term ɗinku na Islamiyya wata 4?
Dama na boko ma haka ne.
Ba wata 3 ba ne. Na ce ba wata 3 ba ne.
Wata 4 ne.
Wata 4.
Eh, wata 4 ne shine zai baka sau uku a shekara.
Na'am.
Duk dai ana haɗawa har da hutu.
Yawwa.
Yawwa, ai term ɗin har da hutu yake zama.
Ya shiga ciki.
Eh, za a yi wata 3 kana kamar sati 2. Sati 2 sai zama shine hutu in aka bada shi Eh.
Hutu ya shiga cikin. Tunda ko ana hutu kenan ana
Ana biyan malamai, ba zai yi a tsallake ba misali. To shi yasa yake zama 4 months. Sa'an nan kuma ɓangaren kuɗin, ko da an ce 1000 misali, yanzu misali ne makaranta na, ina shugabanta makarantar da ake kira Madrasatu Aishatu na Iyan Misau.
Na'am.
So kila za a ce ɗalibai suna biyan 1000. A yanda muka ce masu ku biya term, wasu iyayen ba za su iya biyan term ba, za su ce wata. To a watan ma a 1000 har yanzu muna da wanda suke biyan 200. Muna da wanda suke biyan naira 100, muna da wanda ma ba su biya. Suna nan adadi da masu yawa.
Kamar yadda malam ya
To amma dai yawwa, amma dai kamar yadda aka faɗa, dole a ce ga wani kuɗi wanda shine official, shine kuɗin. Duk wanda ya zo in shi na Allah ya rufa masa asirin da zai iya biya, ya tambaya nawa ne, za a ce masa kaza ne. Amma wanda zai ce shi yana neman alfarma. To kuma kaga iyayen, ina ganin ko jiya mun yi hutu, term ɗin mu ya kare jiya, jiya Laraba. Shine first term ɗin mu ya kare saboda mun dan setin kalandar mu yana dan tafiya da na boko. Baya tafiya kai tsaye, amma za ga bambancin mu bai wuce sati 2, sati 3, saboda a baya iyayen yara da kuma su kansu yaran masu zuwa bukukuwa, masu ziyara, ita ma makaranta ta ɗan yi ayyuka a cikin makaranta na ɗan gyare-gyaren makaranta, ya zama to kowa baya nan.
saboda
Masu ɗan kuma za a ɗan yi kamfin ɗinsu a gefe ɗaya su ɗan ci gaba da hadda, kaga da sun samu wannan daman. So mukan ɗan tafi abin da yana ɗan tafiya da tsarin kalanda na jihar Kaduna. To za ga kila su ma wata ɗin su yana karewa yanzu. To mu ma namu ya kare, mun tafi hutu. Kaga yara da musamman da ake bukukuwan nan, duk za su tafi su yi tafiya ma wasu su bar garin ma su je gida. So haka tsarin da muke kenan.
To akramakallahu, kamar wasu makarantun za ga ana samun wasu masu hali da suke ɗaukar nauyin marayu. Sai wani ya ce a makarantar ku zan na ɗauki nauyin maraya 10 ko 5 ko 50 ko 100. Kukan sami irin wannan?
Eh, kamar a Islamiyya muna da wata ƙungiya a Malali, na manta me sunan ƙungiyar.
To amma dai gaskiya mafi da kuma wasu wata ƙungiya ita ma na ITAM da suke ɗaukan marayu. So dukansu dai kamar na ganin kamar masallacin Abba Tsiri ɗin nan kamar suna da ƙungiya. Akwai kuma wata ƙungiya na ITAM da suke Malali na wurin Ghana Road. To za a ga suna ɗaukan ɗalibai, amma gaskiya abin da zai suke ɗauka, suna ɗauka ne a makarantu daban-daban. So wurin mu dai in aka haɗa ɗaliban da ake ɗauka ɓangaren islamiyyan, gaskiya ba za su kai 10 ba. Ina gani waɗanda dai za a ce wata ƙungiya ce take biya musu, to gaskiya ba su da yawa. Amma za a iya samun wasu makarantu wanda suke kusa da mu ɗin kila wanda su suna da wannan adadin na wanda ake ɗauka da yawa. So amma dai gaskiya mafi yawanci mu ne dai muke duba muga cewa wannan me ya kamata a masa. Yawwa, wani ma za ka ga iyayen suna biya, yanzu ba su. Ina ganin ko jiya da za mu yi hutu na gaya ma, na yi bayani a cikin, ina gaya ma yaran cewa yanzu muna da rukunin yara sun fi 10 waɗanda dukansu ba su da uwa ba su da uba. Kuma ba mutum ɗaya ba ne a family. Za ka samu wannan gidan yanzu ba uwansu ba ubansu, wa'incan su ma yanzu ba uwa ba uba, wa'incan haka haka, muna da su sun fi 10.
To ya kuke da su?
To haka za su zo su yi karatun. Wasu akan samu irin cikin yan uwa sai su dan ba da dan 200, 300 haka, saboda dai sunan su ya shiga cikin record. Wasu kuma duk da kila ma iyayen ba su, suna da rauni, kuma su ma yan uwan suna da nasu 'ya'yan, to mukan ɗauke musu kawai su zo su yi karatun a haka, saboda dai a samu kar karatun nasu ya lalace.
Ya kai makalla, kuka samu irin wannan?
Eh, gaskiya ai da yawa akwai wanda ma ni kaina za ka ina biya wa mutum biyar wanda na ɗauki nauyin cewa in biya kuɗin su saboda irin wannan tausayawar wallahi. Muna da marayu da yawa akai mun gara namu gaskiya muna da kusan mutum sun kai kusan 20 wanda ake biya mu. Akwai wata ƙungiya da take biya wa mutum 10, akwai wasu wanda suka ɗauki mutum biyu, akwai wata ƙungiya kuma da ta zo ta ɗauki mutum biyar. Haka dai muna dai da kamar mutum 20. To saboda wannan nima gaskiya sai na ɗauki mutum biyar da ke biya musu, sai ya zama mun samu kamar mutum 25 wanda ake biya mu.
Masha Allah. Haka makalla, kamar irin lokacin da ya kamata su 'yan siyasa su sa hannu kenan. Waɗannan yaran da suka rasa uwa suka rasa uba, ya zama da su sun ɗauki nauyin biya musu. Tunda kamar da kuke faɗa da kai da malam, kuɗin makarantar nan bai taka kara karya ba.
Wallahi bai taka ba.
Musamman su a wurinsu misali.
Wallahi, wallahi.
Zai iya ɗaukar nauyin yara 500 ya biya musu na shekara 5.
Na shekara 10 ma wallahi.
To kaga.
Wallahi. To ai ka san yanayin rayuwa.
Kukan tallata musu irin wannan, Malam Abubakar, in sun zo cewa su ɗauki nauyin marayu?
Gaskiya mukan tallata musu, har shi kan shi wannan walimar da muke yi mukan rubuta duk shekara. Za mu rubuta mace musu muna da ɗalibai, misali muna da ɗalibai 700. Wayannan ɗaliban muna son in akwai wanda yake zai iya ɗaukan wasu ɓangare daga cikin su ya biya musu wannan 13,000. To amma dai gaskiya ba mu taɓa samun wanda ya yi ba. To mukan yi wannan abubuwan, mukan aika musu cewa muna buƙatar mu yi wani abu kaza, saboda kaga ayyukan da muke a madaris ɗin ba banda ma ɓangaren ɗaliban, su kansu malaman muna musu training ai. Muna yin workshop na malamai wanda za a gayyato manya-manyan malamai su zo su gabatar da
Dole ne.
Masana.
kasida, su gabatar da abun nan abun nan. To wani lokaci za mu aika ma 'yan siyasan mu ce to malamai kamar mutum 300 za su halarci taro ko 500. To muna buƙatan akan kowane malami kila 1,000 ko 1,500 wanda za a bashi handout, za a bashi biro, za a dan bashi kuma refreshment, dan abin da zai dan ci da dan sha. To sai ya ga shi ma wannan ba mu taɓa samun wanda ya ɗauki nauyin shi.
Ba ku taɓa samu ba?
Ba mu taɓa samu ba gaskiya. Amma duk in za mu yi mukan aika musu cewa gashi za mu yi, kuma za su ansa abin. Amma dai kuma inda dai mukan dan samu gudunmawa shine mun zo wannan taron na walima, tunda kaga wannan an tara jama'a. Yau za su zo su yi jawabi a gaban jama'a, za su ba da dan abin da suka samu suka ba da, wani ya iso gare mu, wani kuma ba zai iso gare mu.
Wanda bai so gare ku ba kuke da shi?
To ai bayan da muka iya.
Wajen mutane ya kuke da shi?
Sai a yi ta sadaka.
Shi ne Shi yasa yawa, shi yasa na faɗa na ce ya kamata mutane su dinga mana adalci. Ba komai ba ne da ake cewa an ba mu yake zuwa hannunmu. Wani abin za a ce an ba da, amma aka tashi wannan wurin shi kenan baya zuwa hannunmu. To kuma duk lokacin da ka ce, lokacin da ka kai takarda na gayyata yana da bambanci da lokacin da ka biyo ka ce kana so ka tunasar akan maganan wani kuɗi da ba a baka ba, tarban da za a maka. So kaga shi yasa kuma saboda kare mutunci wani lokaci in dai an zo an ba mu din shikenan, in kuma ba a ba mu ba shikenan, mun bashi ya wuce, sai kuma wani lokaci.
To akan makalla, kukan ya kuke yi da malamai tun da kuna ga albashin bai taka kara karya ba wajen biyan su?
To gaskiya dai kawai haƙuri ake yi.
Allah sarki.
Wallahi, domin su malaman kishi kawai da suka samu ya zauna a zuciyarsu, shi da suke aiki da shi, tunda Za ka tadda wata ya ƙare, an ɗauki naira 7,000 an ba malami, an ɗauki 5,000 an ba malami, kuma yana jin daɗi ya karɓa da murna, haɗa Allah ya karɓa wallahi. Saboda kawai abin ana yin shi ne lillahi wa rasuli.
Gaskiya.
Gaskiya.
Wajen ko mana Abubakar.
Eh, yanda ka ji malam ya faɗa nan haka yake. Kawai dai abu guda ɗaya ne shine mukan ɗan samu matsaloli yanzu. Malamai maza mukan samu matsaloli. Za ka ga yanzu da yawan malaman suna so su zama mata, kasantuwan kuma kuɗin ne da yanayin da rayuwa ta canza.
Wannan gaskiya.
To za ka ga ɗaliban namu wasu ma in muka yaye ɗin ko suka yi hadda ɗin a wurin mu ko suka yi karatun suka gama, to za ka ta neman su zo su karanta suna Ina suke?
sai su gudu, wallahi gaskiya.
Suna GRA. Duk sun tafi gidajen masu hannu da shuni suna can, wasu ma sun tafi Abuja, sun je sun samu masallaci ko makaranta suna karantarwa. So wannan gaskiya yakan dan kawo mana matsala sau da yawa. Za ga an tarbo malaman, amma akwai waɗanda kuma su gaskiya suna nan duk yadda rayuwa ta juya suna nan, ba su ɗauki abin cewa suna yin shi saboda kuɗi ba, banda karatun karantarwa suna wasu ayyukansu a gefe. To kuma wannan ba su ɗauke shi a matsayin, sun ɗauke shi wani abu ne wanda suke yi suna neman sakamakon su a wurin Allah. So shi yasa za ka ga mukan dan samu sauƙi wannan. To kuma ɓangaren su kuma mata dama ka san su suna da dan wato sauƙi wurin amsan abu ko da bai da yawa. To shi yasa za ka ga matan sun fi tsayawa, amma musamman dai wanda ake yayewa yanzu yan matasa matasan da ba su yi auren nan ba, to da yawan su za ga ana jansu suna guduwa ne.
Ai da gaske.
Yawa, ko yana cikin makarantar za ga ya zo ya fara baka labari, ai an kira shi an ce ya dan je abu kaza kaza, daga nan kuma shikenan ya tafi. Yawa, in ka bincika zaka ji an ce ai makaranta kaza ne a wata unguwa na masu hali ko gidan wane, wani Alhaji wane shine yake zuwa yake musu karatu. So wannan da shine kalubalen da muke dan samu wurin abun nan, amma gaskiya da yawa suna yi. Zaka samu yanzu ko a mazan muna tare da waɗanda mun fi shekara 20 muna tare ana karantarwa, wasu shekara 10 suna nan har yanzu tun kafin su yi aure, yanzu har su ma 'ya'yansu suna cikin ɗaliban makaranta. To kaga wannan ba dan wannan abin da ake ba su suke yi, suna dai ne dan Allah kawai. Muna fatan kuma Allah ya saka musu
Amin, amin. Haka makala ni dawo zuwa gare ka, kuna da tsari na sanawiya cikakka ba mutu wasu da ba?
Muna da cikakkiyar sanawiya.
Cikakka?
Cikakkiya full.
Masha Allah.
Wadda shi Malam Mayama shine principal ɗin makarantar.
A nan Barnawa kenan?
A'a, muna da ita a nan Barnawa. Muna da ita kuma ita wannan ta bai dai da ka gani.
Eh, na san ta wannan.
To mutawassit ce da kuma sanawiya gaba ɗaya.
Kuma ita kaɗai ce ko akwai wata a cikin garin Kaduna?
A'a, ai ba ma har a waje, har a samu naka muna da ita. A nan garin Kaduna dai wanda ta Madinatu din dai ita kaɗai ce, sai kuma ta wasu su kuma wasu ɗalibanmu ne suka kafa ta, amma su a firamare ne suke karantarwa na Abubakar Gumi Firamare Tudun Wada. To su ma sun buɗe, su ma suna da mutawassit, suna da sanawiya.
Masha Allah, kuma akwai ɗalibai ɗan dama haka?
Sosai da gaske wallahi. Kusan mafi yawan yaranmu da sun gama dama suna gama har da su suka gama shekara ɗayan su na abin nan, to sai su tafi. Wasu ma suna gama har da ma kafin ma wannan shekara ɗaya ta maimaita har da sai su tafi can sanawiya ɗin.
Amma shi kuɗin makarantar ya ɗan tasa ba kaman bai yi ƙasa kaman wancan ba na
Eh, to wannan mu dai nan bypass gaskiya tam 2,500 ne.
Wannan babu laifi.
A nan to, amma su wayannan na firamare ban san yadda suke karɓar nasu ba. Ita wannan ainihin Madinatu ɗin ce, saboda haka su nasu 2,500. Amma duk tam tam ne.
Malam Abubakar, kuna da tsari na me tsarin ku a ɓangaren sanawiyan ku?
Eh, makarantunmu sanawiyan kala biyu ne, da kuma kamar yadda mutawassit ɗin shi ma yake kala biyu. Akwai wanda kai tsaye madaris ne suke jagorantar shi, ko in ce da sunan madaris ɗin ma yake tafiya, wanda za a ga sanawiya ne, ɗaliban sanawiya ne, kuma madaris ne ta kafa wannan makaranta. Sannan kuma sauran makarantu wanda kuma individual makarantu su ma an ba su dama cewa suna iya su ma buɗe wannan sanawiya. To gaskiya mu muna da su adadi yana da yawa, ba zan iya faɗi ba. Yawwa, muna da su makarantu da dama wanda suke da wannan tsarin na sanawiya. Kuma kamar yadda na faɗa, shi tsarin sanawiya dama syllabus ɗin shi daga ABU yake. Su ne suka fara, tunda ita yan baya sun asali ai daga ABU take.
Saboda haka wannan syllabus na NBAIS shi ake amfani da shi duka. Kuma kamar yanzu tunda an yi upgrading din abin, za a gaban da darussa na Islamiyya da darasin Qur'ani da darasin Larabci, da kuma akwai irin su darussa na mathematics, English, physics, chemistry, economics, duka waɗannan Da Turanci.
Da Turanci ko Larabci?
Saboda kamar yadda na faɗa, ai a sanawiyan, a tsarin sanawiyan ana karantar da wannan darasin da Turanci.
Gaskiya akwai Turanci.
Yawwa, to dole ne saboda jarabawan da a ka'idan NBAIS in suka yi tambaya sukan ba da dama amsa da ta Larabci ko da Turanci. To amma daga baya sun cire, tunda sun ga mafi yawancin makarantun ma yaran suna iya yin Turanci.
Eh, ana Turanci.
So yanzu tambayar da Turanci yake zuwa, kuma ɗaliban suna rubuta, suna jarabawan. Ina ganin ko bai wuce wata ɗaya da wani abu ba ko wata 2, kamar jarabawan nasu ma ta fito na NBAIS ɗin.
Kuma an ce gwamnati tana amsan shahadar.
A sosai gaskiya, da yawa daga cikin sama wasu sun ma gama kasu, wasu sun gama ABU duka da kuma wannan shahada. Kai tsaye ana amsanta, matsayinta ɗaya da WAEC da NECO da NABTEB da ake, dukansu matsayinsu ɗaya.
Masha Allah.
So duka wayannan darasin suna yi. Wani ɗaliban ma idan ya gama sanawiyan, in kila abin da zai karanta a ɓangaren jami'a baya so ya ɓangaren Larabci ko Qur'ani, to yakan dan koma, sai ga wani ya koma wani darasin na boko saboda yana da wannan daman a cikin jarabawan da ya yi. Kila ya ci maths ɗin shi da English, ya ci government, ya ci economics da sauransu, zai iya zuwa wani ya je political science ko ya je education da sauransu.
mass communication.
Yawwa, duka suna zuwa zuwa su je su Yawwa, to amma dai suna da wannan foundation ɗin na addini da kuma wannan foundation ɗin na Larabci.
Wani ya je engineering.
So kuma dama sukan je boko da sauransu. So da yawa ma ɗaliban suka yi amfani da jarabawan, tunda akan yi ba da dama ya amfani da jarabawa guda biyu. So za ga wani ko da kila ya yi WAEC ɗin kuma zai zo ya NBAIS ɗin. Muna da su da yawa, yawwa. Saboda kila in bai samu wannan darasin ba a nan, zai samu a can, sai ya haɗa saboda ya samu gurbin karatu a jami'a. So gaskiya ana yi sosai, kuma abin akwai ban sha'awa sosai gaskiya.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malamanmu guda biyu. Yanzu abin da ya rage, za mu ba malamanmu minti guda guda su yi mana jawaban da zai zama murfi ga rufe wannan zama da muka yi na kusan awa 2. Bari mu fara da shi Malam Mukhtar Ibrahim. Akramakallahu, akwai nasiha da za ka yi wacce ta shafi ko dai iyayen yara ko kuma su yaran ko gwamnati ko duk abin da ya shafi misali wannan tsari na makaranta?
Alhamdulillah. Wannan magana tana da kyau, kuma wayannan kusan ukun da ka taba kowanne ya kamata a taba shi.
To bismillah.
Domin su dai iyaye tukuna su sani akwai haƙƙi a kansu na tarbiyyantar da 'ya'yayensu da kuma mai da hankali da kula da kai da kawansu, ma'ana akan tarbiyyarsu. Domin mene? Nauyi ne wanda Allah ya ɗora wa iyaye. Allah yana ce da mu wa murahlaka bis salati wasdabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Yake cewa ka umarci iyalanka da su kula da haƙƙin sallah. To kula da haƙƙin sallar nan ko baya yiwa dole fa sai yaro ya je makaranta, sai ya koyo ya ake sallar, ya menene girmanta, menene matsayinta. To tunda ko haka ne, Allah ya ce kuma kai uba kai ne ya umarta da ka kula da wannan. Ya ce in an zo lahira ba zan tambaye ka kuɗi ba, me nawa ka baro ko nawa ka tara ko me, na nasu alkar zukan dan na san ni na hannun mu muke arzuta ka. So da ka ni abin da nake so kawai ka tarbiyyantar da 'ya'yanka tarbiyya ta addini, su san Allah, su bauta wa Allah bauta kuma ta gaskiya. To saboda haka iyaye gaskiya yanzu muna yin sakaci kan tarbiyyar 'ya'yanmu. Za ka tadda uba tsananin ko ya dogara da talauci ne ko menene, sai ka ga garin Allah ya waye ya yi gabas, ɗansa ya yi yamma, ba za su haɗu ba kuma sai dare. Bai san ina ya shiga ba, ina ya wuni, ina miye miye, ba ruwan shi. Da an zo da daddare kuma kwanciya za a shi kenan. To saboda haka haƙƙi ne lallai iyaye ku sa mu sa 'ya'yanmu gaba, mu kula da su, mu kula da kuma mu ji hadisin Annabi da yake ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Ya ce wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Ya ce lalle dukkan ku masu kiwo ne, mun ba ku kiwo. Ko da baka da iyali ma, ga gaban ka nan guda bakwai da aka baka kiwo, to balantana kuma a ce ka ƙara wa kanka da iyali. Sai ya ce saboda haka mutum shi namiji shine abin tambaya akan haƙƙin iyalansa, kuma in ya zo lahira zan tambaye shi. To saboda haka iyaye mu kula da haƙƙin 'ya'yanmu, wannan kenan. 'Ya'yanmu kuma lallai ne mu kula da haƙƙin iyayenmu. Menene kula da haƙƙin iyayenmu? Abinda iyayenmu suka ɗora mu a kan shi, to ya zama mun bi shi, matuƙar abin nan dai bai saba wa shari'a ba. Saboda haka lallai ne ɗaya zama mai bin umarnin uwa, mai bin umarnin uba, in dai bai saba wa shari'a ba. In kai haka to ka kuɓuta. In ba kai haka ba kuma, to gobe kiyama iyayenka su za su kuɓuta daga tambayar da za a yi musu akan ka, kai kuma ka su kuɓuta a kansu. Shikenan sai ka kai ne ka tafi wuta, ba su ne ba. Saboda haka kira na ga yan uwana ɗalibai, mu zama masu ladabi da biyayya ga iyayenmu, masu ladabi da biyayya ga malumanmu, masu ladabi da biyayya ga dukkan wanda yake na gaba da mu. Mu kiyaye haƙƙin wannan. Mun yi haka to shikenan sai mu zauna lafiya.
To muna godiya kan kallon Malam Abubakar Siminti ɗaya.
To alhamdulillah, kamar yadda malam ya jawo hankalin iyaye da kuma su kansu 'ya'yan, to ni ma hakan da maganar da ya faɗa don Allah ya sa a aiki da shi. Sannan kuma abin da ya shafi hukuma, ya kamata su sa hannu akan abin da ya shafi makarantu. Duk inda ake ganin za a iya taimaka musu, ya kamata a taimaka. 'Yan siyasa, wayannan dai ɗaliban da suke zuwa makarantun islamiyyun nan da iyayensu mata su ne wanda suke ba su ƙuri'a, ya kamata su dinga waiwayen makarantun islamiyyu kamar yadda suke waiwayen makarantun boko. To wannan ilimi shi ma ilimi ne na tarbiyya, kuma ilimi ne na addini, wanda in ka taimaka masa zaka samu babban rabo a wurin Allah. Sa'an nan kuma abin da ya shafi su kuma iyaye, ya kamata su ƙara ɗaukan ilimin addini da muhimmanci. So da yawa kamar yadda ake korafi akan abin da ya shafi kuɗin makaranta, za a gan ka zo ɓangaren boko ba a cika korafi ba. Yadda ake korafi akan magana abin da ya shafi wato graduation, in ka zo ɓangaren boko ba a cika korafi ba. To ya kamata iyaye su muhimmanta duka waɗannan ilimin guda biyu, saboda ilimin nan na addini shine zai sa ma yaron ya san meye matsayinka a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, kuma zai san meye abin da ya kamata ya sauke na wajibi wanda Allah ya dora masa a kanka. Idan har bai da wannan ilimin na addini, to kusan haihuwansa ba zai amfane ka ba, saboda bai fahimci ma me matsayinka ba, bari har ya gane me abin da idan ya maka zai amfane ka. So saboda haka ilimi ne mai tsada, ilimi ne kuma mai matukan muhimmanci wanda ya kamata iyaye su mai da hankali akan shi.
To alhamdulillah.
Allah ta'ala ya taimake mu.
Amin. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2 tare da malaman mu guda biyu. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga malaman mu guda biyu wanda da su muka yi wannan zama, Malam Muhtar Ibrahim da kuma Malam Abubakar Salihu. Sannan muna godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri, Alhaji Dr. Yahuza Yashi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. A madadinsu da kuma 'yan rakiyansu da abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin Usman Ibrahim, wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo Awal Abdullahi, injiniyan mu Injiniya Umar, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na jagoranci shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.